Haɗuwar jini.
Assalamu alaikum salam. Shugaba. Shugaba mai cikakken iko. Lafiya lau. Ina gajiya. Kullum dai littafi a hannu sai ka ce mangwafak.
Ta ya za a yi? Hajiya, ban ga shayi a nan ba, na ga sai na kika.
Baka ga shayin naka a ɗakin ka ba?
Ai ba daga ɗaki nake ba, ni tun asuba fa ina waje ina ta bosho, ina so in ɗan ci rabin littafin nan ne yau.
To shayi yana ɗaki, dukan ku na kai muku naku. Yana ɗakin ku. Haka dai aikin dai kenan. Ni kenan dai kullum shayi na shayi na. Abinci na abinci na. An ki a nemo wacce za ta zauna ta yi girkin ku dinga ci. Kai aure ka ƙi yin aure. In samu ni ma ɗan huta.
Hajiya, ni yanzu wani aure kuma? To ni da bani da sana'a, ni dai yanzu in karatu na ni ya fi min kwanciyar hankali.
Wani irin babu sana'a? Kai auren maka gani in sana'a bata samu ba.
Mu fa samarin gidan aljanna ne.
To wato samarin gidan aljanna ba za ku yi aure ba ko?
To ai ya fi sauƙi.
Eh to. Shikenan na dinga muku girki kenan ni. Na gajiya.
Na gajiya. Na ji kuna ta maganar shayi shayi shayi. To ba gani ba ni ma na iya.
Da ba gara kowane irin ba ma da irin da inaki. Kin iya wani abinci ne? Me kika iya?
Na garan nan ni na dafa kunu.
Kaji fa, wai ta dafa kunu. Kaji kunun ma dafawa ake. Sai ka ce tuwo. Ni fa na dama kunun fa, ta zo ta same ni fa na gama dama kunun ta ɗauko fa ta shigo da shi, shine wai ita take dama kunu, take dafa kunu, dafawa ma.
To ma ai ba ƙarya ma kusa da gida. Ta yaya za a wannan mata iya dafa wani abu?
Kin san cewa shaida baki san ko baki iya ba kenan ai. Me kuka iya a gidan? Ba abin da kuka iya yi, ba kuma taimakon da kuke min. Saboda in ban da kallon waya ba abin da kuke yi. Me kika iya?
Ni dai shayi yana ciki.
A dai samu dai a fito da yarinya ta ai aure. Na gaji. Kawai kun ƙyale ni, ni nake komai. Ke surutu kike yi? To dama me kuka iya ke da maman naki? Ba fa abin da kuka iya a gidan nan. Sai dai kawai a dafa ku ci. Shi kenan zaman naku kenan. To fita ki bani guri, ba so kike yanzu buge miki baki ba. Mara kunya. Haba.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini,
Kura.
haɗuwar jini.
Haba Anti Zara, ya zaki min haka? TikTok fa nike so ne kuma live zan yi wannan abun, amma duk kin zo kin bata mai. Me yasa zaki min haka dan Allah?
Yanzu tsakaninki da Allah, in yi shara, in wanke wanke, in wanke. Ki gama, in baki shayi ki sha ki ƙoshi. Yanzu ke babu abin da zaki iya taya ni kenan?
Zara, tunda kina nan ni wani aiki zan yi? Ni fa karama ce, ke ce babba a cikin gidan nan, kuma ana buƙatar ni na yi aiki ne?
To yanzu idan kika yi aure, wa zai zo ya miki aiki? Ni zan maki.
Anti Zara tsaya. Wa ke maganan aure? Eh, ke fa kin yi karatun nan kin gama kuma kina da aiki. Ni kuma yanzu na fara, ko karatun ban ma gama ba. Ballantana na yi aiki. Ni da aure sai na gama karatu na fara aiki.
Fine, okay, na ji. To yanzu abin da za a yi, mu je. Mama tana kiran ki.
Dan Allah kin san me zaki min? Ki je ki bata haƙuri, ki ce mata ina zuwa minti 5 zan yi bidiyon nan in ɗora. Kin san followers ɗin kuwa da nake da shi yanzu ma fa jira na suke na ɗora wannan bidiyon. Dan Allah ki ce ki bata haƙuri.
Wow, har sai kin gama bidiyo?
Ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri.
To shikenan na ji. Dan Allah ki sauri ki gama. Fine.
Point for rising down from the skies of the ceiling and flows in the properly no matter measure. At extended time, the period of the birth. Ba halatta ne haka ne. Ya zaki dinga banko min ɗaki na fi sabilillahi ba tare da izinin neman izini na ba?
Yanzu da na shigo ɗakin ka sai ya zama laifi.
Ba kya ganin a yanda nake haka fara nan kika shigo min fa. Ko riga babu a jikina. Wai ke biki san shari'a ba ne?
To me a ciki? Wana ne fa kai? Ya ka ɗauki abin da zafi haka?
In kin ce kanwata ce ke, ba fa kanwace normal kanwa ba fa, tunda akwai aure tsakanina da ke.
Naji. Ya haƙuri. Yanzu na zo mai wata magana.
To wace irin magana ce sai kin biyo ni cikin ɗaki?
Gidan nan da girma, ki bari ina fito duk magana da za mu yi da ke sani mana. Amma me yasa zaki dinga dan karo min cikin daki? Ni ba na sa haka gaskiya.
To shi kenan. Sai da haka kace. Zan je in jira ka, yaushe za ka fito?
Kin ga, ki je dai. In na fito ma yi magana, dan Allah ki je ma haɗu ko a boys quarters ma yi magana da ke. Abin da ina gidan kina gidan ke ma. Ni waye ma bar mun ƙofa abu ne. Kama sa ma na kuma shafa. A brief sound determine of my will or woe. I saw the world. I saw it with
Ah, masha Allah.
Ai kari.
Yau wallahi an gama hajiya.
Ka sha shayin naka?
Na sha shayi normal hajiya. Alhamdulillah. Gaskiya hajiya na ji daɗin shayi. Ga wani kwai da aka soya shi hajiya, suyan kauri. Yanzu nan gaba abin ma tunanin har yaushe ma mutum zai samu ma irin wannan. Ni fa ba dun ba ko hajiya, sai in ce gwara in yi zama na ma a gida kawai. In zauna in ta cin wannan wanda shayi irin.
To ai sai gishe ka, ba za ka je kasuwa ba da ina za mu samu kuɗin da za a siyo mana kwan mu dinga wannan abin nan ɗin.
Gaskiya ne kuma hajiya.
To dama ai baka sani ba. Dama akwai magana da nake so in gaya maka.
To.
Ka san aminiyan nan tawa? Hajiya Umma?
Hajiya Umma, Hajiya Umma.
Umma dai mana, ƙawata?
Okay, eh, na gane ta. Na gane ta.
Yawwa, to ita. To mun yi magana da ita. Kuma magana ta je har gurin mijinta. Ka san tana da yara.
Eh.
Tana da 'yan mata. To shine muka yi magana a cikinsu za ka je ka ga babbar 'yar tata. An gaya wa shi uban, an yi komai, yanzu jira ake kawai dai ka je dai ka ganta, tunda an riga an ba da ita an ba mu. Kai muke jira kawai ka je ka ganta shikenan.
To hajiya, irin wannan ba shawara? Ai ya kamata a yi shawara ko ba haka ba ne, amma a ce da wuri-wuri haka?
Wace irin shawara za a yi kuma? An riga an gama komai fa. Zuwa za ka yi kawai ka ganta.
Hajiya, amma dai ai a jinkirta ko? Ba yanzu ba ai ko?
Ba wani jin. A'a.
Tunda kin gani kasuwa zan tafi yanzu.
Kaga, yau za ka je kafin ka wuce gurin sana'a. Ka je ka ganta. Ka ji kan?
Da wuri-wuri haka hajiya?
Yi mana. To me kake jira? Ka je ka gani kawai shikenan.
To shikenan.
Kuma idan ka Allah sa ka je ka gano ta, da yake gidan in ka gano wa dan uwan naka shi ma. Ko da guda ɗayan ce ya gano.
A'a, ni gaskiya hajiya ba zan aurar da mara sana'a ba, gaskiya ba zan iya ba. Shikenan ya zauna dan yayi boko? Eh, yana takama da yayi digiri hajiya, kullum yana gida sai dai karatun littafi, gaba ɗaya idanuwansa fa sun kusa samun matsala hajiya.
To ai kai ne ƙaramin su babban su. Kai ne yanzu babban ai. Ko? Shi ma idan Allah ya taimaka ya samu ai shikenan. Ya fi. Ba wani abu dan ka ce ka aurar da shi.
Haba. To kuma hajiya shi yayi ta zama kenan haka komai?
Kuma sai a ce kai ka aurar da shi? Ba shi kenan ba kawai an ranga biki an shasha biki shi kenan.
Shikenan.
Ka tashi ka je ka gani ba wani abu kaji?
Hajiya ga wannan.
To ai na ba akwai komai a gidan ba.
Hajiya ba komai, ko da zaki baki su shigo ko kuma zaki ga dan wani abin da za a sha'awa ko ba haka ba ne. Ai bai kamata a baki hannu rabbana haka ba.
Allah dai maka albarka. Allah dai maka albarka.
Amin.
Allah maka albarka.
Amin hajiya.
Allah ƙara dukiya albarka.
Amin amin. To sai na dawo.
To madalla, a da lafiya.
Allah ƙara lafiya hajiya.
To Allah ya kiyaye. A da lafiya.
Amin amin. Amin.
Yawwa.
Zara. A'a. Ina za ki je ne sarkin sauri agogo sarkin aiki? Ina ban ɗaki ina ji kina ta min sallama.
Wallahi na yi latti, ina sauri zan tafi ofis.
To ai maganar ofis ɗin nan yau sai ki bata. Saboda mun yi magana da Hajiya Sa'a. Yaron wurin ta yau zai zo ku gaisa. Mantawa ne ban gaya miki ba, kuma kin ga shi ma baban ku bai gaya miki ba. Dan haka yau ki haƙura kawai kar ya zo bai same ki ba, tunda in ya zo ba nan wurin wa ya zo kenan?
To, Umma wa kenan?
A'a. Yaro dan wajen Hajiya Sa'a mana. Kin ga ba daɗi ya zo a ce ba nan.
Wallahi gashi ban ɗauki permission wajen aiki ba. Ban ce musu zan zo ba zan samu zuwa yau ba. Dama a ce na gaya musu ne sai na zauna a gida. Amma sai dai in sauri in je in dawo kenan.
Haka ne, ke ma kina da uzuri. To abin da za a yi. Su ma wurin aikin ai sun san lalura. Ki sauri ki je ki ce musu wata matsala ce ta taso miki daga gida. Don haka ki maza ki dawo. Kar ya zo bai same ki ba.
Insha Allah zan dawo da wuri da yardan Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Sai kin dawo, Allah ya tsare.
Amin ya Allah, na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Haulatu, ya haka kuma?
Tun ɗazu ka ce min za ka sauko mai magana, kuma shikenan sai ka zo ka shanya ni, shiru kake ji baka dawo ba.
To ai na dan koma ne na sake koma bacci saboda tunda na tashi da asuba nake ta faman karatu. Kuma bayan na dan shati sai na dan ji bacci, bayan na dan yi abubuwan da ni shi na dan koma, yanzu kuma gashi na makara ina so zan tafi.
To dama ina son yi wata magana da ke mai matuƙar muhimmanci.
To wace magana ce kuma zaki tare ni akan hanya? Me zan gaya miki kuma ina kan hanya?
Gaskiya sai ka saurare ni.
To Allah ki bari, kin ga zan tafi neman aiki ne.
Ni gaskiya sai ka saurare ni.
Gaya min.
Shine maganan da na ji Hajiya tana cewa wai a nemo maka mata. To kana da mata, me kuma magana a nemo maka wata matar?
Wai ke me ke damun ki? Sai ka ce da kika zo bakunta gidan kamar biki san da ba? A ina ka taɓa ce miki ina da mata?
Kana da mata mana.
Ko kin taɓa jin labarin na taɓa yin aure ne a wani gurin tunda kika tashi a gidan nan kike? Amma biki taɓa sanin ina da mata ba sai yau zaki ji.
Lokacin baka sani ba, kana da mata mana, ba gane ba.
Haulatu kenan. Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace min cewa da aure a tsakaninmu.
Kin ga na kusa makara. Bari in je. Ni da mai magana.
Ni ba.
Ya zaki tare min hanya? Me haka? Bari in je in dawo. Ya. Ki bari in dawo. Duk maganar da za mu yi da ke sai mu tattauna insha Allah kai ki damu. Wai me ya tashi ne kuma yau? Na kuma makara. Na san kin kowa damuwa da rashin aiki na. To ki bari in je in dawo.
Haɗuwar jini, eh, eh, eh. Haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh. Haɗuwar jini, eh.
Wa alaikum salam. Ah, Anti Zara. Kina nufin hakin dawo kenan daga aikin?
Wallahi ba dawowa ne ba. Kin ga wai sai da naje office? Naje zan buɗe kawai na ga ashe na manta mukulli a gida.
To ake ce saurin naki yayi yawa, ya mutum zai ta wani sauri sauri shi office office? Haba Anti Zara, haba. Ai dole ki manta da makulli.
To ya zan yi? Ai ya kama ni.
To sai ki je ki ɗauko makullin ko? A'a, Anti Zara. Ni kam ba akwai wanda zai zo ya ganki ba ne?
Wallahi haka ne, amma kin san ya kama ni dole sai na tafi office ɗin nan. Sai dai idan na dawo.
Ta, ai wallahi in ni ci. Babu inda za ni in dai saurayi zai zo gane ni. Maganan aure fa ake yi, kuma za ki wai wani silale ki fice. Haba, ai bai kamata ba wallahi.
Ashe dama kina son aure?
Anti Zara, to waye baya son aure? Ai kowa ma yana son aure.
Kin ga ɗazu fa kika ce min ba na son aure, kaza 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 kaza, ba zan yi aure ba, wai mutuwa ya tashi. To ashe dama kina so.
Eh, ai na ce ba yanzu zan yi aure ba saboda karatu nake, ni karatu ne a gabana, amma ai ke kin gama har aiki kike da shi, amma ni kuma ban gama ba tukun. So kin ga karatun dole sai na gama ne ma na samu aiki sannan zan yi aure.
Exactly. Kin koga wallahi ko ni ba na son wannan auren saboda na tabbatar da kowaye zan aura wallahi da ƙyar yaban na je na yi aiki, kuma wannan aikin da nake yi shi ke taimakon mu a gidan nan. Sai dai babu yanda zan yi. Duk abin da iyaye suka ce suna so ya zama min wajibi na bi shi. Wallahi amma an baka wannan auren baya kaina.
To Allah ya sa mu dace.
Da rabo mai amfani sai na dawo.
Yanzu dai zaki je kenan, ba za ki tsaya sai ya zo.
A'a zan je fa. Zuwa kan na ma tafi.
Haɗuwar jini, eh, eh, eh. Haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh. Haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, eh. Haɗuwar jini, ah. Haɗuwar jini.
Ya Haris.
Haulat, ma menene?
Ya idan Allah so nake ka bani kuɗi, ina son ci kasuwa zan siya wani abu.
Haulat, me kika rasa cikin gidan nan? Na ga akwai duk abin da ake kike nema a ciki, duk abubuwan buƙata kina da shi. Akwai a gidan nan, me yasa ki kuma da kuɗin banda banki?
Ai ba komai ne ake da shi yaya a gida ba na namu na mata.
Matsalar ki kenan, ke ba a kada ke a magana. In an bullo ta nan sai ki bullo ta nan. Akwai abubuwan da muke so mu siya na mata.
Yaya, 5,000 ne.
To nawa kike so in baki?
10,000.
10,000. Da yake kin iya nemowa ko? Eh, me zaki da 10,000?
Gaskiya 10,000 ne abin da zan siyo ɗin.
Kin ga ni iya 5,000 zan baki. Shine abin da zan iya baki. Baki iya nemowa ba amma kin zo na ɗauki 5,000 baki na 10,000. A'a, 110,000 zan baki ba 10,000 ba. Kin gani tafiya ta sauri nake, kasuwa zan tafi.
Yaya?
Hawla, wai menene ne? Uzuri ne fa a gabana, na ga miki kasuwa zan je, kaya ne yazo. Menene kuma?
Yaya, minti 2.
To ina jin ki.
Maganan da na ji Hajiya tana gaya maka cewa wai in ka je gano matar da zaka aura wai yaya Jabir ma ka gano masa. Tsakani da Allah ka gano iya taka, shi yana da tashi a nan.
Wace ce tashin?
Gani.
Hawla rigima. To wannan matsalar ku ce. Eh, wannan ba matsala ta bace. Wannan matsalar ta shafe ku ce. Ke bari ki ji. Ni fa na gaji da ci da ƙato ma fa. In ci da ƙato, in sha da ƙato, kuma sannan jin aure da shi abin da ba zai yi ba ne. Na gaji wallahi, ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Haba yaya, wani irin magana kake yi haka? Kar ka manta fa ɗan uwanka ne, kuma yadda ka samu shi ma fa wata ran haka zai samu.
Bai da abin yi kullum a karatu a duba littafi. Saboda haka ba zan iya ba. In ci da shi, in shayar da shi, kuma in masa aure.
Faɗar Annabi ce bayan ilimi babu talauci.
Kin gani tafiya ta, ana da abin yi. Kasuwa zan tafi.
To shi rayuwa kowa a haka zai tabbata tsakani da Allah. Ɗan uwanka ne.
Ko ma dai menene ne kin ji abin da na gani. Babu wani abu zan yi. Ana magana kina wani abu ne. Sa'a ma kika ina da abin yi.
Ka ci fa wani mugun abu fa. Kai da ɗan uwanka mugun hali, ko za ka mutu dai sai na aure shi.
Ke. Dalla aje wannan shashantin tafiya ba guzuri, kira min yarinyar nan Zara.
Mama lafiya? Ko wani abin za ta sayo miki?
Babu abin da za ta siyo min. Mun yi da ita za ta je ta sanar a wurin aiki. Za ta dawo, har yanzu na ji shiru. Yanzu in yaron nan ya zo bata na ai an yi abin faɗa. Ko babanku ya dawo Isamu bata dawo ba. Ƙarshen ta ma kin san halin su ta zai da haɗin baki na aka yi haka. Ko ya ce ba na goyon bayan al'amarin.
To mama, ni ma faɗa zina mata magana lokacin da za ta fita na hana ta, amma sai ta kawo nata uzurin ta ce ba zai yiwu ba sai ta je.
To ai uzurin nata yana da ƙarfi tun da kana ƙarƙashin wani, amma duk abin da za ka yi ai auren ya fi. Mace ko ƴar wace ce ke, duk mulkinki, duk kuɗinki, duk kyanki, gidan mijinki ne masuturarki. Ka samu a tsare maka ci da sha, sutura, sabulun wanka, sabulun wanki. A wannan rayuwar da muke ciki. Wallahi maka kuma.
Mama, ba fa iyakacinsa kawai ake buƙata ba, akwai abubuwan da mace take buƙata.
Na san akwai wasu abubuwan, ai wannan duk da ka bani ne sadaka da kilaki. Ai duk abin da aka samu dai ragowar wa'ancan ne.
To yanzu bari zan tura wani abu ne, idan na tura zan kira ta. Network ɗin ma tun ɗazu wallahi na kasa ɗora wannan abu.
A'a. To kina yan Najeriya kina neman wani network? Ba waya ba, ke kanki ma kina da network. Duk haka muke ga mu nan ba network din akan mu wallahi. Ka she ki kirawo ta ta yi ta zo. Na fi so a matsar da ku in huta. Kin ga yanzu ita tunda Allah ya kawo ta fara yin gaba. Ke ma Allah ya kawo miki wanda zaki tafi.
Ni gaskiya mama ba na son irin wannan maganan. Kawai ku daga an fara magana sai ku fara mutum maganan aure, haba dan Allah. Ni ko karatu fa ban ma fa gama ba, amma ya za a rinka yin maganan aure?
Akwai abin da ya fi aure a duniya? Karatun banza, karatun wofi. Mu muna yara ma ta ake boko ko a wuta. Ta ake cewa duk wanda ya je makarantar boko ranar lahira wani an zo wurin hisabi sai a ce masa wai ka tafi wuta. Sai ya tsaya ya ce ai ba ni na kai kaina ba. Sai a ce ku tafi da kai da wanda ya kai ka. Yanzu da kuka samu shedan ya mana busa a zuciya mun bako kuna karatu shine zaki shashanci. Kin fi so mu zauna a cikin gidan nan mu riƙa gwada tsaho da ku ko? Gaba ɗayan ku kun fi ni tsaho kuna yawo zangan zangan. To ina son tsakar gidana, ina son in sake da mijina, don haka ni ma ya matsa ba ni wuri. Kowace ta tafi gidan nata mijin in tana da zuciya. Ana mutunci.
To. Amma alaiki salamu. To, lafiya?
Zuwa ne mu yi magana da ke.
To ina jinki.
Gaskiya abin da yaya Haris yake baya kyautawa. Tsakani da Allah ya zauna yana gaya wa yayansa magana kaman ba wansa ba.
Iye. Ke kuma ke kike tare masa faɗa. Kin zama lauyarsa ko? Hakkin isa ki tare masa faɗa. Ko?
To ai wannan hajiya rashin kunya ne. Ya zai dinga kallon sa yana cewa wani baya da aikin yi? Ai duk wanda ya karatu an san cewa wata rana sai ya samu aiki.
Haka fa. Wato ke kenan kin zo ke ce lauyarsa. Ke kike tare masa faɗa, aikin ne da shi to?
To gaskiya in dai zai ci gaba da irin wannan ko, to ni da shi a cikin gidan nan za mu hau sama mu faɗo.
Ku hau sama ku faɗo. Yanzu ke ƙarfin ku ɗaya ne da shi? In ya kama ki ba karera yaki ma zai yi ba?
Wallahi zai ɓaɓɓalla min ke in gaya miki. Ke kallon ki nake kar da idan nan nawa. Saboda na san inda kika dosa, baki isa kuma ki haɗa da ƴaƴana ba. Wallahi baki isa ba. Ki jin gaya miki. Kuma duk wani kwana-kwana da kike, wani zagai-zagai da kike, na sani. Na san inda kika dosa. Mara kunya fitsararriya kawai. Ki tare shi din ki ce za ku hau rimin ku faɗo ki gani. Ki ga abin da zai faru da ke. Ka ji min yarinya? Dan Allah tashi kin bani guri. Kin tashi kin bani guri ko kuwa? Ni da ma wallahi ta nake ma wani magana arziki kika zo min da ita, ashe wannan magana banzan magana kika zo min da ita.
To wannan din ba ta arziki ba ce?
Iye, kin ji yarinya dan Allah. Lalle wannan yarinya ta ci kai. Dole a duba ki. Mara kunya ja'ira. Ha? Ke ki ji yarinya dan Allah. Da aiki.
Wa alaikum wane ne? Kai. Kai malam, lafiya? Ya kawai daga buɗe maka ƙofa zaka bi ka shigo cikin gidan mutane. Haka ake yi? A'a, yau na ga tashin hankali. Malam, wa ka sani a gidan nan?
Ke ce mana, ke na sani.
Ni kuma?
Ƙwarai da gaske.
A ina ka sani? Yaushe ka taɓa gani na?
Ke baki san Alhaji Haris ba?
Alhaji Harisu?
Ƙwarai da gaske.
Ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba ne. Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ya al'amura, ya harkoki? Allah sarki, sannu da zuwa.
Alhamdulillah.
Yawa sannu.
Yawwa.
Amma sai dai kuma gashi gimbiyar taka ba ta nan. Amma kaka damu, zan kira ta yanzun nan, zan kira ta, kaka damu, ba ni minti 5. Minti 5 za ka bani. Angon namu a gida. Angon namu ya zo. Hello, Aunty Zara. Kina ina ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, gani. Yawa. Ga ma gimbiyar ta ƙaraso. Aunty Zara. Oh. Ya da wani. Sannu. Aunty Zara. Ki gaishe shi mana.
Na wuni.
Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina so. Ina so.
Mace, ki zo mu tafi.
Ina zuwa.
Haɗuwar jini, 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 haɗuwar jini.
Amu alaikum salam. An dace ko?
Ina ku aka dace Hajiya? Don wulakanci da rashin mutunci mutanen nan su fa suka ce ba za su yi ɗaukan aikin nan. Kuma duk wani abu da ake da buƙata na takardu me ban yi ba. Tun yaushe nake karatu? Shekaru na duk na bata su a karatu kuma in zo don wulakanci sai wani ni ma yake ma ya dinga yi min faɗa ma.
To ba zai maka faɗa ba? Yaushe ka je? Na ce yaushe ka tashi ka je? Kai fa kake nema a gurin su, ba su suke nema a gunka ba. Ka kwanta nan kana ta bacci, in a ce sai da na buga maka ƙofa ma tukunna ka tashi, ka makara. Ka kasa tashi ka je kai abin da ya kamata ka yi. Ka kwanta kawai kana ta naɗan bacci, sai da ka gama baccin ka yi ka sana zaka ce zaka je neman aiki? Haka ake yi? Kuma sai su jira ka? Ya? To ni abin da nake so da kai, shawarar da zan baka ɗaya. Gara ka kama sana'a. In aikin gwamnati bai samu ba, nemi ɗan uwanka shi ma ɗan kasuwa ne ya taimaka maka ya koya maka sana'a ka dinga bin shi kasuwa. Amma ka zauna ka kasa barkata komai sai kana zaune sai dai kawai ka tashi kai ne da littafi kai kenan kana haba. Ka san abin da kake yi. Ka gani gashi nan ɗan uwanka yanzu ya tafi neman aure. Kai na so a ce kai ne ka abin nan. Ka je nema ɗin amma baka je ba. Ka kasa yi kuma aikin ya ƙi samuwa. Da wuri fa ake kama fara ba sai ta rana ta tashi suke yi. Haka ake yi. Ka zo kana an cin magani kana fushi. A'a, kan da dawowa. Yawwa. An dace kenan, ka ganta ko?
Na ganta Hajiya.
Ai na san za ka so ta. Yarinya ce kyakkyawa ga su ladabi.
Ta yi.
Yawwa, ai na san za ta yi shi sa ne maka wannan zaɓin.
Amma gaskiya ni Hajiya ƙaramin na fi so.
Kai? Kai. Haɗe idona da naka. Me kake nufi da ƙaramar kake so? Ya?
Na ce haɗa ido na da naka. Ka ce ƙarama kake so kamar me? Kaga ka kiyaye ni.
Ƙanwata ta ba, saboda gaskiya Hajiya ita ce nake ganin za a fi samun duk abin da nake buƙata a wajenta a gare ta.
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da waccan ɗin. Duk uwa ɗaya ce ta haife su. Abinda wannan za ta yi maka wannan ma shi za ta yi maka. Ya za ka mai da ni tsohuwar banza? Ku mai da ni wata bican? Iya? To wallahi ba ku isa ba. Ka ji na gaya maka. Zaɓin nan ya riga ya zaɓi kuma na zaɓa maka kuma ta zauna. Ni dai wallahi ku kiyaye ni ba za ku mai da ni wata jula-jula tsohuwa ba. Ka ji na gaya maka. Ku mai da ni wata mai magana biyu? To ƙaryar ku ta sha ƙarya. Da ni kuke magana. Za ku zo ku same ni. Ni ɗin? Ku bar ganin mahaifinku ya rasu kuna ganin kamar ba wani namiji a tsaye. Ni ɗin nan tafkan namiji nake nima a tsaye nake kam. Ba ku isa ba. Ku juya ni yadda kuke so sai dai in juya ku. Ehe. An gama.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Ya kamata ka cire wannan damuwa a cikin ranka.
haɗuwar jini.
Ka bar wa Allah komai, shi yake yi.
Ta yaya raina ba zai ɓaci ba? Ko ina na yi laifi kenan? Ni gaba ɗaya ina cikin damuwa.
Banda kowa, yau a gidan nan ai kowa a cikin damuwa yake.
A'a, ni ne dai nake cikin ɓacin rai da damuwa. Amma me ya damu kowa?
A'a, Hajiya ma na ganta a cikin damuwa saboda na wuce ta tana ta faɗa. Hankalinta gaba ɗaya a tashi.
To me faru?
Gaskiya abin da yaya Haris yake baya kyautawa. A ce dan Allah ya maka wani arziki shikenan sai ya kasance kowa zaka iya taka kana jijji da kai kana ɗagawa. Maganar neman auren nan ne da aka ce je ne. Ya je ya gani ya dawo yana cewa bata mayar ba. Hajiya ran ta yi mugun ɓaci kuma ta nemar faɗa har kawai ya kama tashi ya tafiyar sai ya bata auren.
Yanzu yana ina?
Ya fita.
Ya ƙi ɗaukan wayata. Amma in dai ba duniya ya bari ba dole na san inda yake.
A'a, a'a.
To sai in bari kuma munana mahaifiyata?
Ba haka ba ne girma. A matsayinka na babba, idan har ya kasance ya kauce hanya to kai ne ya kamata ka kama hannunsa ka ɗora shi akan hanya. Ba wai kai ma ka hau fushi ba. To idan ka yi fushi ya yi fushi mai gari kuma zai waya.
Na gode.
Wallahi Umma na gaji sosai fa.
Ke nake saurare har yanzu baki ce min komai ba.
To Umma me zan ci?
A'a, ba kun haɗu da shi ba? Kin gan shi ya ganki. Rai ya ga rai, zuciya ta ga zuciya. Shine amsar da nake buƙatar miki.
Umma, ni dai na gan shi kuma ya gani. Abin kuma da ke cikin zuciyarsa, wallahi ni ban sani ba.
Haka ne. To ke menene a take zuciya? Ai take zuciya ita nake buƙata. Kin san dai ba zan miki abin da ba kya so ba.
To, amma Umma kin san ni dai umarnin ku nake bi. Duk abin da kika ce min, haka zan aiwatar da shi. Ba ni da wani zaɓi bayan naku. Ku ne silan zuwa na duniya. Na tabbatar duk abin da kuka zaɓa min ba zai taɓa cutar da ni ba. Fata na ni dai wannan ya zame mana alkhairi baki ɗaya.
Gaskiya ne wannan. Dama na yi tsammanin haka daga gare ki. Tunda ba mu taɓa ce miki ga inda zaki je kika ce mana a'a nan zaki ba. Hakki ne naki. Dole a baki a ji ra'ayinki. Yanzu ba abin da zan ce dai in ce Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Amin.
Allah kuma ya sa a yi da mu.
Amin. To Umma kun ci abinci?
Mun ci abinci. Naki ma yana nan a kicin.
To shi kenan.
Magana ta gaskiya ka san ni ba shiga harkokinka nake ba. Amma akan wannan lamarin dole in maka magana. Saboda mahaifiyata.
To yaya, na ga abin nan ra'ayina ne ko? To saboda haka abin da nake so shi za a bani in yi. Tunda ra'ayina ne kuma shi na ga ya dace da ni. Kawai shi ne magana, a bani in yi abin da nake so kawai. Kawai shi ne.
Ba magana ra'ayi ake ba.
Mahaifiyar mu ranta ya ɓaci akan abin da ka zo da shi, saboda ita ga abin da ta zo maka zaɓi, kuma kana nema ka kaskanta ta. Ka sa a raina ta.
Yaya, abin nan fa ni zan yi da kaina. Babu wanda zai yi min. Babu kuma wanda zai kama wata gudunmawarsa ko da dai sile ne a cikin sabgar nan. Ni na ga zan yi, ni zan haɗa komai nawa in yi. Ka gani?
Da wannan ya ce zai maka, da wa zai maka? Illan tsandan zaka je ka nemo mata, ka je ka nemo mama. Duk kono zaka je ka kashe, ai ba ce aka zai maka ba. Amma uwa uwar mu ce ba mahaifiyarka ba ce kai kadai. Ba zai yiwu ka zo ka sa mata ɓacin rai a gurin wani ciwon zai same ta ba, ita kadai ta rage mana. Saboda haka tun daga abin da take so ka je ka haƙura, kuma ta haka ba za ka samu ba dan kana da kuɗi. Mai kuɗin ka za su tsinana maka. In ka rasa hajiya, ka isa ka samu madadinta, ka je ka lallaɓa ta, wataƙila ka samu abin cikin sauƙi. Amma a haka dai ba za ka samu abin da kake ba saboda ranta ya riga ya ɓaci. Ka duba dai shashanci irin da halatta amma ta gano cewa akwai matsala ran hajiya ya ɓaci ta zo take gaya ma. Kai ka kasa ganewa? Tana mahaifiyarka wanne zai maka tunani? Gaskiya da sake saboda ba zai yiwu ba. Ba zan barka ba gurin ka je ka ja mana matsala muna zaune lafiya da mahaifiyarmu ka zo ka ja mana abin da za mu zo mu shiga damuwa. Rage naka.
Shikenan. Bari in je in same ta.
Zara, lafiya na ganki kin yi wani haka? Kin yi shiru? Ni ba ma wannan ba. Gaya min, wannan saurayin da ya zo ɗazu wurinki, ya haɗu ko? Wallahi ya haɗu. Na san dai kina son shi, ko baki faɗa min ba ba za ki min ƙarya ba, na san kina son shi.
Ina ganin kin manta. Na gaya miki. Sai dai in ƙara tunatar da ke. Tun da nake a duniyar nan, ban taɓa jin zuciyata tana son wani ba. Ban taɓa jin wani ya kwanta min a rai ba. Amma tun da zaɓin iyaye ne ya zame min dole na bi, ko ina so ko ba na so.
Kinga, wannan ko da ba zaɓin iyaye ba. Wannan mutumin ya zo ya ce yana son ki, ya kamata ki yi sauri ki wub da shi. Kin gan shi kuwa? Ga nan ɗin shi ya yi min ne kaman kalan ina masu ɗaga ƙarfen nan. Wallahi wannan mutumin fa ba abin da ba zai iya miki ba. Ni in na samu irin shi bari kawai. Amma haɗuwa dai ya haɗu. Don shi haka ina baki shawara. Ki so shi. Ko da ɗan askirim ni na rinƙa sha. Na rinƙa bin ku ina selfie ɗina. Yanzu shikenan TikTok zan yi. Ko in haɗa da ke ne?
Ina ni ina TikTok, TikTok ai sai ku.
Allah sarki, baki san daɗin rayuwa ba, rayuwa sai da TikTok. Ke baki san daɗin TikTok ba.
Ba sai ku manya.
Rayuwa sai da TikTok. Yanzu nan zaki ga na tura musu na samu followers. Let me see you. Oh, lo, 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 let me see.
Na gode da gudunmawarki. Domin hakan ya kawo mafita sosai.
Ba komai, ai yi wa kai ne. Ba zan so abin da zai ɓata maka rai ko kuma ya taɓa mahaifiyarka saboda na san tana da tasiri a gurinka.
Gaskiya ne. Na gode sosai.
Kawai dai yanzu damuwa ta guda ɗaya shine na wannan rashin aikin da baka da shi.
Haka ne, maganar aiki babbar barazana ce a tattare da rayuwata domin babu ta yadda za a yi na sha wahalar karatu kuma na tafi wata sana'a ta daban ba tare da na ci gajiyar karatu na da ne na boko ba.
Amma wannan kamar shine zai kawo tsaiko akan maganar aurenka kamar yadda na ji Hajiya tana faɗi.
Ba hajiya kaɗai ba, ni ma tunanina kenan. Ba ta yadda za a yi na je neman auren 'yar mutane ba ni da abin yi.
To ya za ka fita? Bayan ni na san ka, na san cewa kuma sana'an zai zo. Da haka ai gani ba sai ka je waje ba. Kuma kamar yadda na ga Hajiya ta damu, ne yadda take son ta samu wacce za ku aura domin ta dinga tallafa mata wajen girke-girke.
Ke dai a bar wannan magana. In kina magana wai za ki rage wa hajiya aiki na girki ko wani abu, ke da ku kunu biki iya ba. Ta ya za a ce a aure ki saboda hajiya ta samu sassaucin wani al'amari na cikin gida?
Kuma ka yarda da abin da nace kenan.
Kin taɓa yi ne na gani? Ban taɓa gani ba.
To kuma shikenan sai in ce maka ba zan koya ba?
A to sai ki bari sai kin koya tukuna amma dai yanzu ba ni da hujja.
To zan je in girka ka gani.
Ke dai ki zaman ki a matsayin ki na kanwa wannan wani abu ne daban.
To yayi kyau, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Duk yadda kika yi da sona ko da son na aure ki, kin san fa abin nan ba zai yiwu ba sai idan iyayena sun yarda kuma kin san alaƙar da ke tsakanin mahaifiyata da mahaifiyar.
Saboda haka ni ba ni da zaɓi. Ni buƙata ta Hajiya kawai ta samu farin ciki. Za ta iya min dole akan komai kuma zan bi ta na san zan dace. To saboda haka dai Allah ne za a bar abin da ya faru kai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Na za ka zauna a ƙasa ga guri ka zauna mana.
Hajiya, ina daga ƙasa. Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Da fatan dai kina lafiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Hajiya ba wani abu ba ne. Zuwa na yi in baki haƙuri game da abin da ya faru. Na ga kamar ranki ya ɓaci. Ni kuma a gaskiya ba na son tafi in barki cikin ɓacin rai. Shi yasa na ga ya kamata in zo in zauna in baki haƙuri Hajiya.
Ai dole raina ya ɓaci. Dole ma raina ya ɓaci saboda ni abin da na hango ba shi ka hango min ba. Fi sabilillahi, yaya zan yi magana a ce min ba haka ba, ga abin da aka je aka yi magana kame da ni wata ƙaramin mutum.
Gaskiya ne. Amma dai Hajiya ni abin da na gani. Auren nan kin nema min shi ne akan kina so ki ga walwalata ko ba haka ba ne? Tunda kin san ni mutum ne mai son wasa da walwala da nishaɗi. To gaskiya ni kuma da na je sai na ga ƙaramar ita ce tafi dacewa da ni. Ita ce tafi kwanta min. Kuma na ga Hajiya abin nan ai duk ɗaya ne. Tunda dai dukan su biyu ɗin 'ya'yan mutum ɗaya ne. Kin ga ko yaya aka auri guda ɗaya daga ciki Hajiya ai na ga an rage musu ko ba haka ba ne?
Ai shi sa ko abin da babba ya hango ko yara ba ku hango shi. Duk iyaye abin da za su yi muku zaɓi ba shi kuke so ba, zaɓin kanku kawai kuke so ku yi. Ba kwa duba cewa iyayen nan namu me suka hango suka ce mana ga abin da suke so a yi. A'a, ba kwa yin wannan. Kawai sai ku ɗauka ku yi abin da ranku yake so. Ko? Kuma ka san ni dai ba zan taka kafa ta yanzu. A yadda aka yi maganan nan ga babba za a aura yanzu kuma tashin koma in ce musu a'a mun fa canza karama za mu koma, haba dan Allah. Ai girma na bai ce haka ba.
Hajiya, to ni yanzu abin da nake nema a wajenki ina neman alfarma guda ɗaya.
To,
Ina so a bani dama in je da kaina in je in same su in yi musu bayani in ce musu wannan abin fa daga ni ne ba wai daga ke bace, ni ne nake son hakan, sai in je in yi musu bayani da kaina.
Kai ka sani wannan in zaka je kai in zaka iya zuwa sai ka tashi ka je, ni ba ruwana, amma ni dai ba za ni ba. Yawwa, sai ka je ka same su yadda duk kuka yi kuma ku kuka sani.
To shikenan. Amma dai kin huce ko Hajiya?
Na huce, na huce.
Ba wata damuwa.
Babu komai.
To godiya nake. Hajiyar mu.
Shukura. Shukura. Na ma ɗauka bacci ne. Kina nan da waya taki ta ƙaddara. Wannan wani irin rayuwa ce hannunka baya hutawa da waya sai ka je ka kace in idanuwa.
Yanzu mama ina zaki? Na ga kin yafa mayafi.
A'a, unguwa zan fita. Shi yasa na ce dama bari in zo in gaya miki zan je unguwa sai na dawo.
Unguwa kuma?
Eh.
Mama na ga anti Zara ta fita. Bata yi girki ba, ke ma za ki fita. Gashi ba a ɗora abinci ba, ni kuma yunwa nike ji mama.
Shine sai Zara tana nan za ta girki? Ke menene amfanin ki? Ke ba mace bace? Ki je ki ɗora girki. Baban kuma ya ce zai dawo yau a nan zai ci abinci rana. Don haka kar ki yarda in dawo gidan nan tarar babu abinci.
Mama aikin san ban iya ba, da na iya ai da na yi, ban iya girkin nan ba. Gaskiya kawai ayi abincin nan shine.
Ai kwa da haka za ki koya. Irin ku ne ake aurar da ku maza su koro ku gida su ce ku je a koyo muku girki.
To mama ni yanzu taliya dai kawai zan ɗora mana.
Taliya?
Taliya shine mafi sauƙin girki, shi zan ɗora mana.
Taliya ai ruwa ce. Ballantana shi dai malam kin san ma baya cin ta. Dambu nake so.
Dan me mama?
Dambu kashe mai gari.
To ai mama na san ko anti Zara bata iya ɗora dambu ba ballantana ni mama gaskiya shirin wahalar da ni aka yi a gidan nan. Gaskiya za ku wahalar da ni a gidan nan. Ya ki ce dambu zan ɗora eh? Taliya nan ita ce mafi sauƙi, ita kawai ya kamata na ɗora mana.
Haka nan ce ki dama min koko fa kika kawo min gasara.
To mama ko gasa ko kunun kin san ban iya damawa ba ballantana ma in ɗora wani dambu.
Ba a gaban ki kullum nake yin dambu ba. Da haka ni dai na tafi. Kar in dawo gidan nan in tarar babu dambu zan wasan kura da ke a gidan nan. Sai na dawo.
Wallahi ba wani dambun da zan ɗora ƙarshen ta ma kawai kowa ya dawo ya sha garin kwaki shine.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ango, ango. Yau kai ne a gidan?
Kwarai da gaske, exactly ni ne a gidan.
Ka sha kamshi. Kwana biyu, yau kai ne a gidan?
Kwarai da gaske, exactly ni ne a gidan.
Ya kake, ya al'amura?
Lafiya ƙalau nake.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Gashi kuma ka sha rana don wannan ranan da ake yi. Ko da yake na ma manta. Ga ka da mota har da AC, ta ya za ka sha rana?
Ke ma sannu a hankali za ki shiga taki AC.
Allah sarki, na gode sosai. Allah ya bani wannan mijin mai sani a AC.
Kin samu insha Allah.
Ka ma san me?
A'a.
Ni wallahi ba ma kalan rana ba ce. Kawai dai dan dai auren da ban yi ba ne shi yasa.
Kar ki samu damuwa, za ki shiga AC har sai kin kusan yin kankara.
Amin. Sai dai wani abu. Ita amaryar ba ta nan. Mamanmu ma yanzu ta fita, ni kuma an haɗa ni da girki.
To ai dama zuwan naki ne.
Allah?
Kwarai da gaske, ga zancen nan.
Allah sa labari ne mai daɗi ka zo min da shi.
Takanas dan ke aka yi wannan zuwan.
Wow. To ina jin ka.
To dama zancen gaskiya, tun wancan lokacin da na zo. Magana ta haƙiƙa, ni ke nake so ba waccan ba.
Kai dan Allah malam, gafara can. Ya za ka zo min da wannan rainin hankali? Wannan wani irin zancen banza ne? Ya kana soyayya da yaya ta uwa ɗaya uba ɗaya, sannan yanzu ka zo cikin gidan nan kana gaya min cewa wai ni kake so. Wannan ma ai rainin hankali ne.
A'a.
Ka ɗauka ni irin banzan yaran nan ne na waje, to wallahi ni ba irin su ba ne, bari in gaya maka.
A'a. To da wasa nake miki. Dama so nake in ga ɓacin ranki. Dan na san koyaushe ki cikin wasa kike kaman filin ƙwallo, kaman filin bal. Shi yasa na faɗi wannan in ga in kina faɗa yaya kamanninki za su canza.
To Allah ya sa maganan da gaske ne.
Ƙwarai da gaske, ga amsan nan kin faɗa.
To yanzu dai na gaya maka, bata nan, mama ma bata nan, ni kuma girki nike. Mu je in raka ka.
Sai in tsaya in ci girkin in ci kalarsa.
Ba dai nawa girkin ba, sai dai na yayata. Inda rabo, ka zo ka ci, amma wannan girki na, mu je in raka ka.
Kina buƙatar tafiyar tawa kenan?
Baka ma sani ba, mu je.
In tafi kenan?
Mu tafi, mu tafi kawai, ban ma san ya aka yi ka shigo gidan nan.
Haulatu, me kenan?
Na ga shigowanka shine na zo nan domin na tare ka, saboda na ga shigo babu walwala. Hajiya kuma ba ta nan. Kafin ka shiga, ina son in ji me ke damun ka.
Amsar daidai ce. Yau ma na tafi neman aiki kuma ban samu ba.
Wannan neman aikin naka, wannan rashin aikin naka ni ma ya fara ɗaga min hankali. Saboda me? Da shi ake goranta maka. Kuma da shi gaba ɗaya gidan nan suka tattara damuwarsu suka ɗora a kai.
Babu shakka. Ni ma ina da damuwa, musamman yadda ɗan uwana yake nema ya raina ni, saboda yana ganin kamar shi yake min komai. So far ban yanke shawarar cewa zan iya yin wata sana'a ba face aikin ofis. Shine burina, shine tunanina.
To me zai hana ka haƙura da wannan aikin ofis ɗin? Ka nema wani sana'a mana, ko kuma ka koma kasuwanci irin na ɗan uwanka.
Ban ji a raina cewa zan iya ɗauka ba, saboda ina da test. Idan abin da nake so ya tabbata za a gani, zan canja.
Amma me yasa baka ɗaukan shawara?
Ki ci gaba da bayarwa, wataƙila nan gaban ɗauki shawara, amma dai yanzu ina nan akan bakana gaskiya. Zuciyata akwai abin da take so, idan ya samu za a ga canji daga gare ni.
Allah ya kyauta.
Ya suke?
Ni kalau wallahi.
An sha rana.
A to ya za ka yi ka fita, ai dole ka jira ni. Shukura.
Na'am.
Shukura, ya haka? Ina abincin da na ce ki?
Ai na ɗora mama, na ɗora ruwa kuma na sa magi da gishiri da manja.
Awa ta nawa rabona da gidan nan? Abinci dambun kawai ya gagare ki ki?
Eh, ai shine na sa gishiri da manja.
Kin zuba ruwa kin sa manja.
Eh, kya zuba ruwa ki sa manja mana tun da ƙadangaru ne za su ci.
To mama, ai na ce miki ban iya ba, kika ce dole ke sai dambun nan, shi yasa ni kuma na gan shi fari-fari na zuba masa manja domin yayi ja.
Wallahi zan bal da ke a nan wurin. Ai na kika taɓa ganin sawa dambu manja. Me babu na dambu a cikin kicin ɗin nan? Muna da tsaki. Ga zogalen nan na sa an zago. Ga ɗanɗano nan. Ga madambaci. Komai ana da shi fa na dambu a cikin gidan nan.
To bari kawai in ɗora mana taliyan.
Wa za ki dafa taliya? Ani nan yanzu alhamdulillah dam nake daga inda na je. Kar ki kuma shiga min kicin ki bata min. Ki zauna ke ki ci na ɗaya da mai. Shi ma baban naku in ya zo shikenan sai ya san yin sa. Ke kuma sai ki zauna ki ci na ɗaya da mai. Ba za a ƙara kar ki ƙara shiga min kicin. Zan zo in gyara kayana. Da ke haka Allah ya.
Amma mama shine ba a taho min da cikin leda ba. Mama. Assalamu alaikum. Mama, ga zoɓo ki sha, na miki zoɓo mai daɗi, na sa kayan citta, na sa kayan ƙamshi a ciki, zai yayi daɗi sosai, sha ki ji.
Allah sarki. Sha sha sha. Ba abin da kika kiyaye sai zoɓo. Zoɓo kawai kika iya yi a duniya. Me abin burgewa to a cikinsa? Dafawa ne ko kuma fa jiƙawa? Yanzu haka yana nan kafin ya kai maƙogwaro na na yo amansa. Wallahi sauƙi me zan ci dagwal.
Mama, sha ki ji fa yanda yayi daɗi.
Allah ya kiyaye. Allah ba zan sha yanzu wannan amai ba. Kullum yanzu ke bai ishe ki izina ba ki ga ƴar uwarki ta zage tana aiki a cikin gidan nan ko wurin ta ba za ki kwantar da kai ba in ni ba za ki koya aure na ba. Ki koyi girki kar ki zo ki je kuna ka taka ni na shure ka da miji.
Mama, ni dai ba dama na yi magana a cikin gidan nan sai a dinga mun maganan aure eh. Mama, ko kin gaji da ni ne? Eh?
Ani yanzu fata na kawai Allah ya sa miki mijin aure ki tafi ke ma ki bar min gida.
Mama, idan lokaci yayi zan yi auren nan, zan zauna a gidan mijina har ma in kawo ki ke ma ki zo ki zauna.
To ba gajiya ne da ke ba. Amma zan yi miki addu'a, za ki yi addu'a ke ma Allah ya kiyaye abin da zai kai ni gidanki in zauna. Ni in bar gidan mijina in tafi gidanki in zauna miki in me? In zo yunwa ta halaka ni? Allah ya kiyaye.
Yawwa mama, kina ji ɗazu.
Kin ga dafta. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri. Ke ba ki da wani abu sai soki burutsu. In kika zo kika zauna da tatsuniyoyi da wasanninki ba za ki bar mutum ya kataɓus ba.
Yanzu mama, ni ba dama a bani dama na yi magana, ko da ma mahimmanciyar magana zan miki ba dama a bani wannan dama?
Girki na ɗora kar je ya ƙone mu zama iri ɗaya ni da ke koko.
To za ki sha zoɓon ko in tafi da abuna?
Allah ya kiyaye. Da Allah ya miƙo min shi wajen hanci na. A sha har murfin rufewa.
Ya na ganka haka? Hmm? Ai ba nasara kenan.
Ba haka ba ne Hajiya.
A Allah ko ba nasara tunda daga fuskar ka a tarbi ne.
Hajiya, ni ina ganin kawai a je a nemi auren ita Zara ɗin, ita babbar.
Hmm? A kai dai kace da Allah a aura maka wannan din kake so kuma yanzu ka ce ba haka ba? Ka san ba zai yiwu ba, ko?
A'a, ba haka ba ne Hajiya.
To.
Tunda dama ai kin ga ita kika riga kika zaɓa min. To ina ganin kawai a je a yi hakan kawai zai fi.
Wato ka je ka duba ka ga ba bayani ba za ka iya ba, ko? Shi yasa ka canja. Ai dama ku ciyawa ba ta kada ku sai yar yaɗi. Abin da kuke kenan yaran zamani. Ga abin da aka hango muku ba za ku yarda da wannan ba. Ni ɗin nan dai uwarka ce, ba zan zaɓa maka abin da zai zama maka matsala a tattare da kai ba. Duk abin da zai zama maka alheri shi nake nema. Ai maka. Ka ce a'a. Ba za ka yadda kai waye waye kai kaza kaza wayewa wace a wayewa to ai gashi nan. Sai ka je ku waye.
A'a, ai shi yasa ma na ce ai tunda ke kika zaɓa ɗin, na ce a je a yi hakan kawai. Ba wai wani abu ba ne, ba komai kawai.
To shikenan.
Ni yanzu bari.
Yanzu a je a yi musu magana kenan.
Eh, a je a musu magana kawai.
To shikenan zan aika a kirawo su a zo a yi magana ko?
Shikenan.
Ayin Allah ya yarda. Da wuri za a yi magana nan kan matsala ta zo ta samu gaskiya. Yaron nan ya fara cewa ga zance ga magana. Zan je in yi musu magana su zo a san a sa abin maza maza a yi a gama da wuri. Yawwa a wuce gurin. Shikenan. Allah ya ba mu lafiya.
Zara, ya na ganki da jaka, ina zaki?
Miya ina zan tafi aiki mana, zan je ofis.
Ofis kuma? Kin manta cewa za mu kai gaisuwa? Gaisuwan nan fa kuma dan ke za a je, kuma kar ki manta fa babansu kan ya rasu abokin babanmu ne, mamansu kuma ƙawar mamanmu ce.
Kuma wannan gaisuwan fa za a je dan ke ne. Shine yanzu zaki zauje ki ce zaki fita?
Ta. Wannan duk gaishe-gaishen da ku ya kama. Amma kin gani nan yadda na fitan nan? Zuwa zan yi in je in yi sallama da Umma. Wallahi ofis zan tafi.
Gaskiya ne. Ni kin ga dawa zan je in yi wanka, amma wannan duk wanka wankan da zan yi ba wani abu ba ne tunda na ganni fes fes ko?
Wallahi fes kike.
Tunda ma ba ni za a ɗaura wa auren ba ke ce. Ni dama menene? Iyakaci na na yi TikTok.
Lafiya lau kike, fes fes kike.
Na san Umma ma ba za ta bar ki ba wallahi ki wuce ofis ɗin nan irin.
A gaskiya Hajiya, duk abin da yake faruwa ma wallahi ke kike ja.
Nake jawo shi kamar me? Nace me na jawo? Kin fara ko? Da aka yi me?
Hajiya, komai ne sai ki samun ido, komai sai ki samun ido.
Iko sai rabbani ni jikar su. To idan me na saka miki, me aka yi na sa miki ido a ciki?
Yanzu dai Hajiya a bar wannan zance. Me zai hana Haris ya auri yarinyar nan? Ga ƴata, ƴarki ƴata, a je kuma dawa ana neman wa'yansu?
Allah sarki, ta nan kika bullo. Eh, na fahimce ki. Na ce na fahimce ki. To ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ita ƴar takiwa take so? Haris take so ko?
Eh, shi take so.
To Jabir ne, Jabir take so.
Jabir kuma?
Eh, shi dai wannan ɗin wanda ba shi da aikin yi ɗin.
To wanda ma aka je neman musu so suke yi?
To ƙarya ne. Wanda take so kenan kuma ba zai yiwu ba. Kuma shi ɗin ma ba ce yana son ta ba. Duk da rashin aikin yin nashi, bai ce yana so ba.
Ga arziki a gida, ai yanzu haka ake yi. Na gida na gida ake yi, arziki a gida.
Haka. Allah sarki, na fahimce ki yanzu. Saboda kin san Haris yana da abin yi, yana da hannu da shuni, shi kike so ki bi. Kun zama kaska ko? To ba zai aure ta ba.
Hajiya ba haka ba ne. Kawai dai a haɗin zumunci sai a zauna lafiya shine.
To ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Gara ma ki cire wannan a cikin zuciyarki. Tun wuri ma. Tun dare bai miki ba. Eh, shi yasa kike wannan fifika? To ki ja bakin ki ki shiru. Kar ki sa yanzu nan ki daga min hayaniya da tashin hankali, baki zan yi.
Baƙi?
Eh.
Ba sai su zo mu gani ba. Allah ya kawo su.
Iya, fitsararriya. Shine kika zauna zaki min fitsara a nan? Kika zo kina wani cika kina batsewa kin kunso kuma to kamar kin ƙunshi wake? Wallahi ki shiga hankalinki.
Allah ya kawo su.
Da na kanka ya ɗau zafi da yawa.
Wai ke kika yi?
Ni ne mana. Da ba ka ɗauka ban iya ba. Kuma ka ga yau za mu yi baƙi a gidan nan. Idan suka zo suka tadda kai ranka a ɓace, sai su tunanin kamar auren ne ba ka so.
To ni mai laifina. Tunda dai ba ni za ba auren nan ba. Dan na haɗa rai. In sun ga dama su bashi, in ba su ga dama ba. Kenan su haƙura.
Duk da haka idan ka huce, kai musu maraba, shimfiɗa fuska aka ce ta fita tabarma. Magana aikin nan kuma ka bar komai a hannun Allah. In ya so ka, zai baka. In kuma bai so ba, sai ka ga baka samu ba.
Ina sa rai ma zan samu insha Allah.
To Allah ya sa.
Akwai inda muka yi da su zan sake zuwa sati mai zuwa insha Allah. Na yi application ya fi guda 40. Wasu a Najeriya, wasu a Kano, wasu a Abuja, wasu ma a ƙasashen Turai. Da ya kilikin za a sha mamaki, zan faso. Za a yi mamaki, zan yi bindiga. Ke dai ki sha kurmin ki kawai.
To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. Ta yi daɗi kuma gaskiya. Da gaske ke kika yi?
Ni ne mana. Da ba ka ɗauka ban iya ba.
Sai yanzu da na tabbata.
Yanzu kuma saura abinci ko?
To yanzu dai abinci ina matuƙar jin yunwa, ya za a yi tunda Hajiya ba ta nan, ya kamata ki wakilce ta tunda na ji wannan ya daɗi, akwai yiwuwar ki wannan abincin shi ma zai iya yin daɗi.
To bari a je a maka indomie.
A'a me zafi, ni ai abinci ɗan lamai lamai baya riƙe ni, ina son ji mai nauyi, mai miya.
To bari a je a ma.
To godiya nake. Sarki Allah suna ƙoƙari, amma Hajiya ba ta gani. Ya samu dace.
Assalamu alaikum. Agogo sarkin aiki.
Wallahi na fito.
Kuma zan sha ma na zauna nan, kin samu an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka sha abin sha a tsaye. Shine na zauna nan da ci.
To masha Allah.
A'a, da na ganki da jaka.
Wallahi na shirya ne zan tafi ofis.
A'a. Yau aikin nan ajiye shi agogo. Kin san dai na gaya miki. Yau aka yi cewa babanku ya ce a shirya a tafi zumuncin nan na gidan Hajiya Sa'a. Kin ga ku bai kamata a ce an tafi babu ke ba, tunda abun nan duk dan ke ake yi saboda yaronta da zai aure ki koko. Ba na tura yar uwarki ta gaya miki ba. To duk da dai ni dai ta dace. Ai na san wayan nan ba maganin da ba ta yi. Su wurin aikin naku sai ki buga musu waya ki ce ni na ce ki zauna a gida yau akwai uzurin da ya taso.
Tan. Duk da dai ban sanar da su ba, da kin ce na kira su zan kira su a waya insha Allah. Amma maganan zuwa can gidan sai ina ganin kamar bai dace a ce an tafi tare da ni ba. Tunda dai watan wata rana gidan zan zauna tare da su, zan yi rayuwa da su a nan. Sai na ga kamar bai kamata dai a ce da ni aka tafi ba.
Amma uzurinki na ƙarshe kuma abin dubawa ne. Tunda mu lokacin da ta hanyar unguwar da saurayi mun gidan saurayinka yake ma baka bi ballan tana gidansu. Dama abu ne da ya zo da zamani kuma babanku ya ce ai. Na yarda da wannan uzurin ki zauna. Amma magana zuwa aiki babu ki musu waya. Ki zauna ki kula da gida tunda kin san wancan uwar wankan tunda ta ji maganar tafiya nan take girgidi. Yanzu haka ta tafi tana wanka. Ba ma tafi bar gida kuma ba kowa ba sai ki zauna a gidanki. Sai mu je mu dawo ki abin da ya kamata.
To shikenan babu matsala. Insha Allahu kafin ku dawo ni ma na kintsa muku gida. Na yi shara na yi abinci. In Allah ya yarda.
To shikenan. Shikenan na yarda da maganar. Idan haka ki je ki zauna.
To shikenan zan shiga daga ciki.
Ki musu waya.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Alhajin Allah, wai ina za ka ne da sauri haka da kake ta fama sauri?
A'a Hajiya. Wallahi Hajiya, so nake in je wani wuri ne, amma yanzu nan zan dawo, saƙo zan je in karɓo ne. Shi yasa nake sauri.
Kaga masu abin yi. Me za a yi da marasa yi?
Alhamdulillah, mu kan ana yi ana nema kuma ana samu, sai godiya wallahi, abin yi kan akwai shi alhamdulillah.
To, wai me yasa Hajiya take so ta yi maka auren dole ne?
To ai ra'ayin Hajiya ne, ita ta riga ta kafe akan abin nan. Ni ban san menene abin da yasa take so sai an yi haka ba.
Kai, ga fa ƴar uwarka Haule. Ku zauna ku daidaita, mu samu mu sha biki, ka rabu da wa'ancan wanda baka san tarbiyyansu ba. Ga ƙanwanka a cikin gida.
To amma anti, ba kya ga ita Haulat tun ƙuruciyarta Jabir take so?
Da Allah manta da wannan, me za ta ci da wannan mai cutan boko? Mai cutan boko ne ba, kullum ba shi da aiki sai riƙe takarda a hannu. To, akuya ce ita takardan za ta ci? Ha! Ga ka kana da abin yi ka zauna a daidaita kai. Sadaki ma kaɗai ka bayar, wallahi ya isa. Ai ƴar uwarka ce ko? Ƴar uwarka ce, kai ne ma mai iya biya mata, to dan ka ba da sadakin menene abin damuwa?
To shikenan anti, ni yanzu sauri nake, bari in je in dawo insha Allah.
Eh, a da lafiya. Ai kuwa dole haka zan yi ta lallashin ka, dole sai ka amince da ƴar uwarka, a zauna a sha biki, mu sha rubutun arziki. Ba zan taɓa yarda a ɗauko wata a kawo ba. Ga ƙanwanka a gida, a je a ɗauko wata bare a kawo. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a yi tuwo na mai na haka za a haɗa shi. Sai ka aure, ai ƴar uwarka ce. A da lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Baba, baba ana ta kiranka ta waya.
To.
Ka aje cikin kan.
Salamu alaikum.
Eh. Haba dan Allah, haba dan Allah, wani irin uzuri ne zai tare kamar riga mun wa mutanen na alƙawari za mu je gaba ɗaya don girman Allah malam.
Ai ke ma kin sani ina gona mana. To ai ni inda na riga na zo gaskiya. Kina ji na? A gabatar da komai kawai. In na gama daga nan na same ku.
To shikenan, Allah ya sa ka ne fa alheri. In ka samu lokacin gara mu haɗa ko a can ɗin ne dai. Ka san ido huɗu ya fi ido biyu.
Eh eh.
Kuma ka ki manta ai fa za mu je ga su mutuwan nan ma fa kuma. Yau ne za mu je mana. To shi kenan kawai. Ai kuma sai na zo. Ga nan zuwa Allah da.
To Allah ya baka iko. To sai mun haɗu.
Mama, kin ga fa na yi latti tun ɗazu ke nike jira, lokaci fa ya tafi.
A'a. Ke da kika ce min wanka zaki yi, sha kika shiga kika wanka, ki zai ki wanka mana ki shirya.
Ni na yi wankan safe na fasa, ba sai na yi wata wankan ba, in ga kamshi ma nake yi.
Kamshi.
Mu tafi kawai.
Kai, wannan tafiya. An je riga an sa ne kar karanta. Shi baban ku shi ma ya je waya, wai ba zai samu damar zuwa a tafi wani uzuri ya tare shi. Wata kiran aikin ya mai sauƙi ma haɗa ta. Ita wannan ta ce ba za ta je ba.
Mama, gwara ma kan mu tafi da shi, yanzu muna tafiya da shi zai cika mu da magana wallahi, ya ce wannan ya ce wancan, gwara mu tafi mu biyu kaɗai ya isa.
Ita ma to ai kinga ta ce ba za ta je ba.
Mama, da ni da ke mun ishe su kwarjini.
Ina wani kwarjini, ido huɗu ai ya fi ido biyu.
Mama, ki ɗauko mayafinki kawai mu tafi.
To bari in ɗauko.
To, ki sauri.
Zan ɗauko na. Kan mutumin kirki a cikar alƙawari ce. Yawwa.
Wallahi mama ba za ki yarda ba, da na ɗau selfie da ke nan.
Wani kuma sarki?
Foto zan ɗauka in yi posting.
Ikon Allah. Mu ɗau hoto? Ki me kuma posting ɗin?
In sa a TikTok mana mu ce.
La ha'ila. Ni ma na zama ƴar TikTok kenan. TikTok ko me? Allah ya shirya ki wannan yarinya.
Mun tafi.
Allah ya shiga tsakaninki da waya. Ke jakata tana ina?
Ki zo.
Mutum da taurin kai kamar mutanen farko. Ke, wai me yasa kike yin haka ne? Eh? Kina ganin inda baiwar Allah nan take fa, ƴaƴanta ba so suke ba, amma sai ta tarsa a samu su, ya sun so abin da ba sa so. Amma ina magana da ke, ke kina tafiya, to bari ki jin ga miki, ni ba Jabir nake so ba, Haris nake so.
Ni fa anti abin da nake son ki gane fa shi fa komai Allah ne yake yi.
Au. Wato ni ban san Allah ba kenan.
Ni ba haka nake nufi ba.
Ah, gashi kin faɗa? To bari ki ji in gaya miki. Wannan ni ba Jabir nake so ba, Haris nake so. Shi ne wai in tambaye ki, ɗanɗanon roman ne ba kya so me? Me za ki ci da wancan yana yawo da takarda a hannu? Ga wanda za mu ɗanɗani romo, kin ce ba shi ba? To ni ba shi nake so ba.
Gaskiya tsakani da Allah ni ba na son shi. Ni fa abin da nake son ki gane anti, shi fa so haɗuwar jini ne.
To ni shi nake so, kuma shi za ki aura.
Gaskiya ni ba na son shi.
Bari ki ji in gaya miki, ni ko shi nake so. Yawwa, shi nake so ba Jabir ba. Me za ki ci da Jabir?
Gaskiya ni anti ga wanda nake so ki banna kawai in je in gaishe su.
La. Eh, lallai yarinyar nan bata da mutunci. Shikenan. Ai ni kuma duk yanda zan yi sai na shiga na wargaza wannan auren, ba dai a yi shi a wannan gidan ba, kuma ke ma sai kin auri wannan yaron. Ka ji nan yarinya, kai wannan yarinya na san yanda zan yi da ke, ai dole sai kin bi umarni na.
Lafiya ƙalau. Duk lafiya ƙalau. Lafiya lau. Ina gajiya. Ba da da. Sannu. Yawwa. Ai ni ta nake ma tare za ku zo da mai gidan.
Kin san halin malam agogo sarkin aiki. Wai sai mu jira ya zo yana ta gashi nan gashi nan, nace ni dai ba za ka riƙa sa ni karanta ba.
Haka.
Gara ne yau gaba.
To ga lemu ku sha mana, ku ɗauka ga ruwa nan.
A'a to ai haka ko. Ai haka kuma dai.
Hajiya, ya na ji lemun ba sanyi ko ba ku samun wuta ne?
Ai kin san ana yawan ɗauke wuta. Amma ai da sanyi ba dai ƙuruciya ba.
To na ga tsofaffi dai ba sa son abu mai sanyi. Kayan yara mun sai da abin sanyi.
Wannan haka yake.
Kuma sanyi Allah na tubar ya wuce dai wannan na ki kalli fa inda yake raba.
Ba ki sani ba. Ai sai su ɗauko ƙanƙara ma su faffasa su faffasa sake sakawa a cikin ruwa a sha.
Kin san ita ta saba zolaya ko a gida haka take ba ta sa a zauna lafiya ita zolaye.
Hajiya, bari in baki wani labari.
To ina jin ki.
Antin Dawa tana aiki, ga iya girki. In ta miki girki mai daɗi, a gidanmu gaba ɗaya ita ne kankat wajen girki.
Allah.
In kika same ta a matsayin sirika, wallahi kin gama dacewa. Wallahi.
Amu alaikum salam.
Ina yini san da zuwa.
Lafiya lau sannu ina gajiya ba gajiya.
Ina yini ina gajiya.
Haule. Na'am. Ɗauke ta ku je ku nuna mata gurin nan da aka gyara inda ‘yar uwar za a kawo ‘yar uwar. Ki nuna mata ku gani guri ya gyaru.
To mama ina zuwa.
To shi kenan banda fasakar.
Ba ko amma bari in tafi da lemun.
A'a.
In kin bari in kin da ba sai ki kan wannan yarinya Allah ya shirya.
Ai kin san su yara da son zafi.
Ƙanwar tatan ce ai wannan.
To ita ce karamar ko?
Eh, wannan ce ƙarama.
Eh, Allah sarki.
Ita karatu take har yanzu.
Ai to ba damuwa ai. Allah ya taimaka.
Shi ma malam ɗin idan ya zo ya ce zai zo.
Ai ni ta nake taron za ku zo ma.
Eh, ai ban ta ne ba zan tsaya in jira ba ne. Ita kuma gogarar gaya miki kunya take ji na ce ka ce irin mu mutan da. Wai to ya za a yi ai da kunya ita ta zo ta ce za ta zo ta gaishe kuwa ya nace to don uwa ki ai dai za ki tafi gidan gaba ɗaya.
Shi kenan kuwa.
Za a mai gaba ɗaya haihuwa ɗa da hanci.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin, Allah ya sa yin na Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin. Amin.
Dan duk samu muke sai Allah ya yi za mu gani.
Wannan haka yake.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari in shiga ɓangaren babban yayan duba shi yanzu.
Bari in ɗan buɗe miki ki gani sosai.
Kai kuma daga ina?
Jabir kenan. Welcome to our kingdom. You are highly welcome.
Sannu.
Yawwa, ni nan da kika gani akwai karatu, akwai kai, akwai kwanya.
Shikenan?
A'a, akwai aiki a aikace.
Haka ne, gaskiya ne.
Baƙuwa muka yi kenan. In ba damuwa, da Allah ya sunanki.
Eh dama, daga tambayar suna sai kuma cewa ina son ki. To ni na yi kalar ka ne?
Me laifi a ciki?
Haba malam.
Yanda kike zabgegiyan nan ni ma kuma gani ina ga na yi ba matsala ba ne.
Dan Allah malam ya ishe ka. Ka ishe ni da surutu, me haka ne dan Allah? Haba.
Me haka? Wani irin abu ne wannan?
Me na yi da na yi mai? Baki ga wannan mutumin ba gaba ɗaya a hargitse ya shigo min ba? Wai yana tambaya ta sunana? Na san daga irin su ne za su ce wai suna son ka.
Ana son ki? Ki asuwa za a so ki?
Me yayi zafi baiwar Allah daga gaya miki gaskiyan abin da ya faru?
Kar ki damu. Baƙo ki ce kar a samu matsala. Na ɗan fita ne. Ki ji da ita ba matsala.
A'a. Ikon Allah.
Ba matsala. First attempt kenan. Za mu daidaita.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Dan haka ka iya dai. To gajiya ga ta ku gaisa.
To. Salamu alaikum malam. Na'am. Ina gajiya? Kuna nan kalau? Ya gida ya yaran? To madalla, ya damuna? To madalla. Eh. Wallahi kuwa to ba komai ai. Sha'anin aiki ne ai. Na ɗauka tare za ku zo ai. A to ba komai ba komai. Madalla, an gode fa, Allah ya saka da alheri. To ba damuwa. To sati biyu? To shikenan, Allah ya nuna mana. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya kai mu lokacin. Madalla, to madalla, an gode, an gode, to gata.
To shikenan mun dawo. To. Malam kenan na koma ni ce wakiliyarsa kenan.
To gata eh. A to ai ke ce wakiliyar mana. Ai zama in ya zama dama haka ne, an zama ɗaya fa.
To dama dai yaran nan kin ga ai shine dai waliyin nasu.
Shi ne waliyinsu, ƙwarai da gaske.
Kuma gashi abu ya zama tuwo na mai na dakan daka shi kan daka dan kaɗan bakin.
Tankaɗan bakin gado.
To Allah ya sa yin na Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin. Amin.
Wai ni ku tsaya kuna bani mamaki. Wai akwai yin da ba na Allah ba ne?
A'a.
Kin ji dan Allah.
Ai duk abin da kika ga ya faru daga Allah yake.
Yawwa.
To ai ji na yi kuna ta wani maimaita magana, kuna ta wani maimaita magana.
A'a. Kin san yadda abin yake, sai haƙuri fa.
A'a kai haba.
Da Allah kake damu.
Kai haba.
Ki yi haƙuri da Allah.
Haba wani irin damuwa kuma me amfanin gogayyar a duniya?
Haka.
Ai ba ka shiga kai aji ba ne karatu. Ai in dai ka san yadda zaka zauna da jama'a, a nan karatu yake.
Hauna haka ike.
Hajiya aiki sai ki goda Allah. Tunda an ce sirkar taki aiki kaman jaka.
Ke ki to dan Allah da Annabi baran barama.
A'a ba dai jaka ba. Ai ɗan mutum kafi ɗan kare. Ya za a haɗa mutum da jaka?
Gaskiya.
Akwai dai aiki gwargwadon ikonta. Za ta yi shi iya ƙoƙari, akwai ƙoƙari kan yarinyar nan. Akwai ƙoƙari.
Gaskiya, ƙwarsiya kan. A'a.
Kin ga in ta zo dai ta mana wanke-wanke da share-share.
Wallahi a'a, har kayanki ma za ta wanke. Wallahi bayan shara da girki har kayanki za ta wanke. Na yarda da tarbiyya ta ai.
Ke Hajiya anti.
Na'am.
Kin ga ba kin zo kin gaishe su ba? To dan Allah dan Annabi ki tashi ki tafi.
In tashi in tafi?
Eh.
In fita daga gidan kenan?
A kin ji ko? Kin ji rashin fahimta ko?
Fahimta fuska.
Wa zai kore ki a gida? Ci ne ki tashi ki koma gurin ki. Sai zubo zance kike kamar kin faɗo daga sama. Ina dalilin irin wannan lamari ne?
Kar ki damu, ai ina jin an ci kai ne ai. Ai da magana ba kai ba kafa.
Ki yi haƙuri da Allah, kin ji kar ki damu da Allah.
Kar ki damu. Ya ba Hajiya.
Ku yi haƙuri.
Ai kin san ai kalmar da Bahaushe yake kowa ka gani a duniya wakilin gidansa.
Ƙwarai da gaske, wannan haka yake.
Wallahi.
To Allah ya sa mu dace.
Ai ba da abin damuwa ba ne wannan. To ina wannan tafi zaran ta zo mu tafi ita kuma mana ta yi ciki.
Ga ta bizara ga jaka.
Ke Shukura!
Sannun ki da shigowa.
Dan Allah kin yi abinci? Yunwa nake ji.
Inda kika je ba su baki abinci ba?
Sun bani. Na ci, amma gaba ɗaya ya zazzage. Kin san me abin haushin? Gidansu bene biyu ne. Ka rinka hawa kana saukowa ka rinka duk abincin da na ci wallahi ya zazzage. Ni yanzu yunwa nake ji, ki taimaka.
Ina Umma? Ya na ga kin dawo ke kaɗai?
Ina dai na haɗu da baba su za su je gaisuwan mutuwa, ni kuma na ce bari na yo gida saboda yunwa nake ji.
Okay. Kuma ya na ga kamar ranki a ɓace, me ya faru?
Ba wannan yayan mijin naki ne shashasha ya ɓata min rai ba. Kawai daga zuwa wurin gidan nan nasu kawai ya biyo ni, baby saurara, wallahi ina ganin ki hankali na ya tashi, wallahi na ji kawai ina ƙaunar ki. Ki ji ba ko aikin yi ba shi da shi, hatta aiki ba shi da shi, wai amma a ce ƙazami da shi, wai ni yake so, dan ma ya samu wannan mijin nan naki ƙaninsa ya rufa masa asiri, ya kalle ni ya ce ni yake so, ya min adalci kenan.
Dan ya ce yana son ki, me a ciki?
Kinga so haɗuwar jini ne, ni kuma gaba ɗaya jini na bai haɗu da shi ba, gaba ɗaya na tsane shi, ba na son shi, kuma ba bayan da ma za a yi na so shi.
Allah ya kyauta. To ke banda abinki a haɗa mu gida ɗaya dan ya ce yana son ki sai in ga ba wani abu ba ne. Gashi gidanmu guda da ni da ke. Ke ma ki samu mijin nan ki lallaɓa ki aure ki shiga mu yi zaman mu hankalin mu kwanci.
Ni kawai abin da na sani ba na son sa, kuma jini na bai haɗu da shi kwata-kwata ba.
To da me?
Ya na ganka haka? To, ka gani dai ko? An riga yanzu an gama komai na ƙaninka. Nan da sati 2 za a yi aure. Amma a gaskiya raina bai yi daɗi ba. Na so ya auren, amma na fi so a ce kai babba kai ka fara yin auren nan. Amma abu ya gagara, ba yadda zai zan yi ne kawai.
Hajiya kullum magana auren nan da ake, ni ban ga ta yadda za a zo a auren nan ba. Ni ya zan yi ne aure ne wato dan Allah a haka. Kawai ni na hakura ni a bar magana auren nan.
Ya za ka ce abin magana aure? Hmm? Wani irin abin magana aure yake?
To ai lokaci ni dai bai yi ba tukunna. In Allah ya ka lokacin wata ran kamar yau ne, ni dai bayan da za a yi na je neman aure yanzu ni a haka.
Don ka ma nemi auren yanzu ina ba zai aure ka? Ba ka da aikin yi.
Ni ba yanzu na san ba mai karɓa ta an ba Haulatu ba.
Wace ce Haulatu? Wa wata ka samu mai suna Haulatu?
Haulatu dai ta nan gidan ita ce kawai dai ga ta nan ita duk da ba ni da ko sisin ita dai a haka kin ga tana so.
Ta nan gidan? To ba zai yiwu ba, gara ka zauna ba kai auren ba akan dai ka ce Haulatu ce za ta aure ka a cikin gidan nan yadda muke tare da su, a cikin gidan nan da uwarta da ba shiri muke da uwarta ba. Ban yarda da wannan ba. Babu wannan tsarin. Yawwa, in za ka sake magana ma ka sake.
To ai Hajiya na ga kin damu ne ne aure. To tunda dai baki yarda in aure Haulatun ba, a neman mun kanwa mata Haris dan in ya so shikenan sai a yi da ita.
Kanwa mata Haris kana son ta?
A in aka tuna min ita ba matsala.
Tuna maka ma za a yi? In ba son ta kake ba me yana tuna maka sai ka ƙyale ka je ka nemi wacce kake nema kake so ka aura.
To ai ina ganin kawai za ta yi ta ma.
In dai kana son ta, kana son nata?
Za a ki ta ba Hajiya.
Eh?
Ai za ta yi ai.
Na to shikenan, in dai kana son ta ni zan je in yi magana, ai gare ita so dubu da wata Haulatu. Ka ji na gaya maka.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sani. Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aikin ta
Wallahi zan ɗan fita ne.
Dama ina son mu haɗu ne maka jaje.
To, jaje na me kuma?
Na auren da za a yi maka ga wacce baka so mana.
Gaskiya ne, to ya aka kika sani?
Yaya kenan. Muna gida ɗaya a ce ba zan sani ba? Ai dole zan sani.
Gaskiya ne, to ya zan yi? Kin ga ai babu yadda zan yi. Saboda Hajiya ta riga ta takura, ita tana so. Ita ta maƙale sai an yi abin, tunda ita tana so ta ƙwalla faranta sai an yi. Ni kuma rasa yadda zan yi. Kin ga ya zan yi? Dole ne haka zan haƙura.
A'a. Idan ni ne kai, wallahi ba zan taɓa yadda a aurar da ni ga wanda ba na so ba.
To, kamar yaya kenan?
Abubuwa da dama mana.
Abubuwa da dama.
Eh?
To kamar me kenan?
Yaya ka fa za ka nemo.
To gaskiya ne, amma fa kin sa ni a hanya. Yanzu dole in san dukkan abubuwan da ya kamata in yi. Domin gaskiya ba na son sabgan nan. Kuma ko da ta zo gidan nan ba za ta ji daɗin zama da ni ba. Saboda gabaki ɗaya ba ta cikin zuciyata ko da sau ɗaya ne. Saboda haka za ta ga abubuwa daban-daban waɗanda ranta baya so. Allah da zan sani.
Zai fi dai ka nema kanka mafita. Sai ka dawo.
Shikenan, na gode. Na gode.
Waye?
Na'am, sannu dai. Yawwa, yawwa, yawwa. Sannun ku. Ya am ga mana. A ce wannan mun yi abin nan.
Tafiya haka baka ta ba sanarwa?
To ya za a yi? Ai kamar duk gida ne a yau mana.
Wannan zuwa.
Ina ruwa, ina gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Lafiya.
Ya gida ya ayyuka.
A lafiya godiya.
To madalla.
To me na gaisawa akan hanya? Ai kamata ya koma ɗaki a gaisa ko?
Ai zance kuma bai taso ba.
To.
A inda na fito ai sai gona. Ana tana ana jira na ma'aikata.
Agogo sarkin aiki.
Ba haka ba ne ba.
Kaka da gaskiya da
Mutane suna jira na. Ai kika ba zama bai kama da ba.
A'a ƴan mata.
Eh wallahi Hajiya.
Yawwa.
Hajiya, ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
San da zuwa.
Na amma uzuri. Da ba da ake na goyi baya.
Ba damuwa.
Sai ki gaya mu.
Shikenan za a tafi gun aiki.
Eh eh.
To ai yayi kyau, kin san damuna.
Ba komai.
Kin san mutum yana kusa da gurin ya fi sauƙi.
Wallahi. Yanzu haka ma na ke jira.
Eh to.
Kware kware kuwa kuma.
To shikenan a da lafiya. To ba damuwa.
Na gode. Na gode.
To madalla. Madalla yawwa. Sannu.
Hajiya, Hajiya babba.
Na'am.
Yau ke ce a gidanmu?
Yi mana.
Ai na ɗauka ba kya zuwa gidan talakawa.
Ikon Allah, kin ji ta ko?
Ai kin san ta, kin san ɗaya ga sallah aka haife ta in baki manta ba, shi isa duk harkar wasa yarinyar nan ta iya ta.
Eh. Allah sarki da yake kin san ranar sallah ana ta annashuwa ana farin ciki.
Wallahi tana durowa kawai ta biya rima ita.
To ai zuwan ma naki ne.
Ni kuma?
Eh?
Me na yi?
A'a ba abin da kika sai alheri. Alheri ke tafa da ni.
To kin ga, tunda har gashi zuwa ma ya zama naki, ki yi sauri ki dafa wa Hajiya shayi. Kin san ita a duniya yadda kika san bako Balarabe haka take shayi ne abincinta.
Shayi da tsakar rana?
To ra'ayi kukan jaki, in ya ga dama ya in ya ga dama ya shiru.
To shikenan, bari in ɗan ɗora abu akan wannan ɗina saboda ba network, zan kawo mata yanzu.
Yara dai da waya ne ba sa gajiya.
Kamar da jinin su take aiki, wa in waye na ko wuta ta fa ba a kawo sai ki ga sun yi kamar za su yi.
Allah sarki.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Gaskiya ka bani mamaki. A yanda muke ne da kai. A ce har ka saka aji a nema maka aure ba tare da na sani ba. To ni ya za ka yi da ni?
Da a ce idan na baki amsa abin da kika tambaye ni zaki yadda, da sai na gaya miki.
Ina sauraron ka saboda na san baka ƙarya. Kuma ba za ka fara ba.
To alhamdulillah, na ji daɗin jin haka daga gare ki. Haulatu, sanin kanki ne tun ƙuruciya har zuwa girman ki muna tare da ke a cikin gidan nan, kuma ba wata kyakkyawar jituwa ce tsakanina da ke ba a lokutan baya. Amma a yanzu na tabbata ko da ban furta miki da bakina ba, kin ga zahiri dangane da yadda alaƙa ta kulla tsakanina da ke kuma kyakkyawa da sakin fuska da komai. To amma a ɓangaren mu ne kawai hakan take faruwa. Tsakanin Hajiya da Anti dangantaka ƙara tsami take. Ko a yau sai da na nuna wa Hajiya cewa ke ce ra'ayina. To amma Hajiya ta sake ƙi ƙasa-ƙasa ta nuna rashin amincewarta. Kuma kullum Hajiya ƙara hura wuta take ita dai ne aure duk da ta san cewa ba ni da sana'a. Shi yasa ne wannan kan da garken na ce ta nema min aure a inda ta je ta nemo wa Haris. Na san ba za a bani ba. Na tabbata idan an je ba za a yi nasara ba.
Ta yaya za a yi nasara? Ba za a yi ba.
Ta yaya kai ka sani cewa ba za a karɓe ka ba?
Saboda ba ni da sana'a. Wace mai hankali ce da tunani za ta yi karatu ta san rayuwa ta yadda ta auri mutumin da ba zai iya ci da kansa ba balantana ya ci da ita? Ba ni da komai. Gida kawai da muka gada shi ne. Amma kin san ba ni da komai.
In kuma ta karɓe ka fa?
Ba zai yiwu ba. So abin da ya sa ni hakan shine idan har ta ci gaba da nema min aure tun tana so na yi, ta ga ana ta rejecting ɗina, nan gaba za ta fara jin tausayina. A wannan lokacin duk wanda aka kama ta yi za ta karɓa. To kin ga ba ni da ta tafi kusa da ni sama da 'yar uwata.
Allah ya sa.
Kin faɗa ko rana?
Wallahi.
Wallahi bari lokacin damunan nan kin ga rana ta buɗe ta rufe.
Ake san kuma ranar damuna tsafi ne da ita a jiki. Wallahi Allah.
To bari ta bi zaro ta sa miki ruwan zafi.
To ai kafin ta kawo akwai abin da ke tafe da ni.
Alhamdulillah.
Ina ran da kuka je?
Eh.
Ai Jabir. Ai ya ga Shukura yana ganin ta sai ya ji kuma ai yana son ta.
To Allah sarkin da ya isa.
Dama kin san an yi auren nan abin ya gagara sai ce ba yanzu ba ba yanzu ba. To ni dai da ya ce ya ganta yana so baki ji ma daɗin da na ji ba. Na ce alhamdulillah ai duk gida ne duk ɗaya ne. Ba matsala.
Masha Allah.
Aure idan ya tashi sai a haɗa duka ai komai. In Allah ya yarda.
Kin san shi Allah duk da inda ya so ya ikonsa zai markaɗa ya yi.
Eh. Wannan haka ne.
Kin ga dai yanzu wannan abu ya zama duk tuwo na maina.
Wallahi. Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin wannan al'amari.
To.
Na ji daɗin wannan al'amari. Kin ga ya tattara su gaba ɗaya a kai su gida ɗaya. Matar wa da matar
Shikenan. Shikenan an gama. Alaikum. Amu alaikum. A Shukura.
Yawwa, ina za yi?
Hajiya.
Lafiya.
A mama zoɓo ne kuma yana da sanyi sosai.
Ai kin san kuma ni ba na shan zoɓo Shukura.
A ce ki kawo shayi ki je ki ɗauko zoɓo ki kawo?
Mama na ga rana ake yi. Yanzu ya kamata a ce a dafa mata shayi cikin wannan rana? To ni wallahi ko gidan wasu na je aka dafa shayi mai zafi cikin wannan uwar ranar sai na watsa wa mai shi a ido. Haba. To dai za zoɓo. Na ga Hajiya wannan zoɓo da sanyinsa. Saɓanin wanda kika bani. Lemun da kika bani ranar da muka je gidanku na ga ba sanyi amma ni na yi ƙoƙari na kawo miki abu mai sanyi ya kamata ta karɓi ta sha.
Ke ba na son shashanci. Ba shayi aka ci ba ya za a saki abu kuma ki yi abin da ba shi aka saki ba.
Mama ni fa ba abin da aka sa ni nike yi ba, abin da ya dace ni shi nike yi. Na ga wannan zoɓon mai sanyin shi ya dace ta sha, ba shayi mai zafi ba. To na ga dai mama daga ma gida take ko Hajiya ba a dafa miki shayi kin sha ba? Yanzu kawai dan ana son a wahalar da ni cikin ranar nan a ce na je na ɗora shayi bayan ga zoɓo mai sanyi? Ai ba ai min adalci ba in aka sa na shiga kicin cikin wannan ranar mama. Ba min adalci. Za ki sha ko ba za ki sha ba Hajiya?
Ai ba na shan zoɓo.
To dama shi kaɗai ne ya rage kara nai kawai na kawo dama ban yi niyya ba wallahi.
Ba damuwa ki sha abinki yan albarka.
Yawwa mama na ji kuna ɗan tattaunawa ne. Ko in zauna a yi da ni ne don ta ce fa wurina ta zo kuma bata ce da ni komai ba ko Hajiya?
Ba komai ai tunda ina magana da mamanki za ta gaya miki ko ma menene.
A'a ta zauna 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 me da ke. Wallahi zauna ni kuma ne zaman yan bori a kai. Ke dan kin gane miki dariya shikenan kuma abin naki dan ana cewa ɗaya ga sallah aka haife ki. Wannan yarinya wasan ta yayi haja. Ki fa yi haƙuri hajiya.
Ba komai. A'a ba komai ba komai.
Dan Allah ki yi haƙuri.
A'a ba komai ba komai. Gara in koma ba wani abu. Anya kuwa wannan abin kina ga zai yiwu kuwa?
Insha Allahu. Ai kamar yadda na gaya miki yarinyar nan kin ga wasan ta yayi yawa ne. Amma ina ganin shi fa so ba abin da baya sa kin san ƙarfin sa. Idan ka ce nan za ka yi in so ya ce maka juyo yi nan wallahi sai ka je.
Wannan haka ne.
Ina ganin insha Allahu wannan duk ba wani abu ne za ta gyara.
To.
Barkwancin ta ne yayi yawa.
Ba komai kin san na mai barkwanci dama haka yake.
Ki yi haƙuri fa bari in dafo miki shayi.
A'a la ba komai ba komai ba komai.
Da kin bari wallahi akwai taliyar Hausa na jiya da kaina na murza ta a inji ta fulawa zalla.
A'a ai ba komai dama. A'a ba komai ba komai. A ƙoshe nake alhamdulillah ba matsala.
Haka ɗaya ya.
Dama ba wani abu.
Salamu alaikum.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min ba. Ki ajiye wayan nan ko in rangaɗa ta da ƙasa yanzu in tarwatsa ta a nan wurin.
To mama mai na yi?
Kamar ya miki kai, biki ma san abin da kika yi ba kenan mara mutunci. Kawai mata ta zo ana magana daga magana ta zo nema wa ɗanta aure ki ta caka mata magana.
Mama, da fa a ce ban kai mata wani abu ba, da nan ne ban mata adalci ba, amma ai na kai mata wani abu. Eh, yanzu abin da na kai mata ai ya ishe ta ko?
Wani abu ta ce miki ta zo nema a gidanku? Ita maganar neman aure ta zo yi. Ina so ki sani in kin manta. Mijin matan nan Amini ne ƙudda mai gidan nan ba wanda yake jin sirrinsa kafin ya bar duniya. Ita kuma matan nan akwai sirri mai ƙarfi a tsakanin da ita da ba wanda ya san shi. Amma har ki kalli idan tsabar idan gyatuman nan ki kama gaggaya mata magana, anya kina son rayuwa ta yi kyau kuwa? A riƙa fa kiyayen manya.
Mama kina ji? Ina sani na yi mata wannan abin.
Kina sana kamar ya?
Saboda ni na gaya mata. Mama, tun ranar da muka je gidansu na ga wannan yaron nan nata, na ji gaba ɗaya ni na tsane shi, gaba ɗaya jini na da shi bai haɗu ba. Kuma mama baya aiki. Yanzu wanda baya aiki ta ya zai kula da rayuwar shi ballantana ya kula da naka? Ni kuma rayuwa mai daɗi nike so ba rayuwar wahala ba. Babu abin da yake da shi banda bokon da yake takama da shi. To kana ka yi boko baka da aikin yi, me amfanin shi? Ai ba shi da amfani ko kuwa mama?
Wai ce miki bai da sana'a? In ma bai da sana'ar aikin san dai dole mutum ba zai kwanta ba. Dole zai nemi abin da zai rufa a kansa asiri. Kuma ga ƙaninsa ina da shi.
To mama, ba don wannan ɗan uwan nasa wallahi ko abin sawa ba zai samu ba. Saboda yana nan zaune cikin gidan nan ba abin da yake yi sai yawon banza.
Ina mai tabbatar miki in ma har ba shi da ita, Bahaushe ya ce wai ƙashi ƙashi ne. In Allah ya ƙulla auren ku jinin ku ya haɗu, za ki ga nan da nan yayi arziki ai.
Mama kin ga, ni wannan mutumin ba na son shi. Sai sa na yi wa mahaifiyarsa wannan magana. Kuma ina sani na yi mata wannan abubuwan don na san wannan zuwan gidan da take yi ba fa wai tana neman matan da za su auri 'ya'yanta ba. A'a, tana neman su waye ne za su zo suna mata girki ta baje ta ci. Ni kuma ba zan iya ba.
'Yan aiki ko?
Eh, 'yan aiki take nema.
Kamar ya 'yan aiki?
Saboda ba ta da 'ya'ya mata.
Na uwarki. A'a, yarinya duk inda aka kwano miki sai kin kwana, in yan aikin take nema ni zan riƙa zuwa in nema ta. Wallahi sai kin je. Ko gawar ki ce ki sani sai na kai ta wannan gidan. Mara mutunci ana zaune duk ana abu dan a tare a rufa kai asiri. Amma ke saboda tsabar rashin kyau wallahi ko ki daidaita fuskar ki ko ya shigo wannan ɗakin wallahi in miki bugun ƙaura. Kada in ta miki rama a kadan ubanki. Haba dan Allah.
Gaskiya yarinyar nan ta ce min mutunci. Gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi min ba a gidan nan.
Hajiya haka zaki haƙuri. Shi sa na gaya miki ni na san zai wahala a je neman min aure a tambayi sana'a ta ba ni da sana'a ba a samu akasi irin wannan ba.
To ai duk laifinka ne. Ai duk kai ka jawo min wannan cin mutuncin.
Ni ba tun da ta zo gidan nan dama na ga yadda kanta yake tsalle na san akwai matsala.
Shi yasa ka haɗa ni da ita ta je ta ce min mutunci. Saboda ka san kanta na tsalle.
A'a ba haka ba ne Hajiya, ta zan ce a ci miki mutunci. Ni dai kawai dai ni na gaya miki ni na san dai lalle za a iya samun irin wannan matsalolin dai. Amma dai yanzu kin ga da kika je kika gani to nan ma da take kin ga yar gidan Aminu yake ga abin da aka yi. To kuma na san dalili. To bare kuma ga wanda ba a sani ba.
Ai ina gama auren nan na Haris barin shi za a yi.
A'a Hajiya, ai ba za a yi haka ba. Shi su ina laifin su. Ni gaskiya ana ganin bai kamata a dalili na kuma shi ya samu matsala da nasa ba. Kuma babu ta yanda za a ce da ita wadda zai aura da wannan yarinyar a ce halin su ɗaya. Shi yasa ni fa nake ganin kawai a haƙura a jira a ga lokaci idan Allah ya sa na samu sarari ni ma ne aure na irin nake cire ni yanda nake so kowa ya auren sa. So ni ba zan so in dinga wani auren dumbula dumbula ba ni kawai a takure yanda kowa ke jin daɗi ke fanta masa ni kuma a ce ban abun nan ba.
Ya yi daidai. Ka kyauta. Dama haka kake so. Kuma ka samu. Ko? Haka ne mana. Haka ne.
Allah ya kiyaye gaba.
To amin.
Au, ashe kina nan. Da zan yi ɗaki.
Wallahi mama ina ta rarragewa.
Wai shi wannan aikin naku ka je ofis ka yi, in ka taho gida ba za ka huta ba? Ka koma kamar wani agogo kenan ko yaushe a cikin aiki?
Kuma sai ana yi ana ragewa, kin san abubuwan nan sai a hankali.
To yanzu dai kin ga magana dai ta kan kama aure ya taho. Don haka ina ganin dole wannan abubuwan ki rage. Saboda kin ga yaran nan dai na fara fahimta kamar ba son aikin nan fa yake ba. Tunda kuma dai kin ga Allah ya masa sutura ya rufa masa asiri daidai gwargwado mutum zai iya riƙe kai kula da komanka. Ina ga ki fara baya-baya da aikin nan, ki fara cire shi da kare kafin a zo rai ya ɓaci koko.
Wallahi exactly, ni ma fa na ji kishin kishin akan baya son aikin.
Yawwa.
Wallahi na ji. Amma ni ma ina da dama wani nazari a kaina akan dama idan an yi auren zan zauna da shi in fahimci ya yake. Mutumin da zan iya barin aiki domin shi ne ko yaya. Kin san dai wannan aikin Umma yana taimakon mu.
Gaskiya ne.
Idan kuma na ga wanda za a samu matsala ne, Umma, kin san dole za a ci gaba da aiki. Kin san akwai abin da permission ɗin da ake ɗauka a office? Leave without pay.
To.
So idan na ɗauki wannan permission ɗin, so bayan biki na fahimce shi, na gane ya yake, ya movement ɗin shi yake, in ya cancanci na bar aiki na domin shi, sai na bari. In kuma aka san haka, kuma fa dole za a ci gaba da aiki saboda rayuwa na yau da gobe.
Wannan kuma wata sabuwar dabara ce.
Wallahi dama ana yi.
To hakan ne, amma ni kaina ina goyon bayansa. Ba na son in ga mace tana galasusu a layi. Ba na son in ga mace tana wani yawon aiki, amma a wannan rayuwar da wannan zamanin da muke ciki aikin macen ya zama kamar dole ne. A cuɗi guna da man jikinta. Tunda rayuwar ta koma duk cuɗannin cuɗe ka. Amma in har mutum zai iya maka komai ɗin ya ce ka bari, sai ka haƙura.
Ta, kuma dai za a duba a gani insha Allah.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ina wannan ƴar uwar taki? Yanzu na jefa tukunya ta kawai ina buɗe tukunya na ga in gaya miki ta wawake ta. Ni wani yarinya ko dai tsutsa ciki ce da ita ne macijin ciki.
Ai ba irin. Gashi kika je neman auren ga abin da aka yi. Wancan ɗin ma ba lallai ne su baki ita ba.
To ki hana. Ki je ki gaya musu kar su bayar. Kin ji ko? Ke anti, wallahi na gaya miki ki daina min irin wannan shishigin fa. Wani irin abu ne hakan nan?
Hajiya, ai abin yana min ciwo ne.
Ya?
Hajiya, ga yarki tuwo na maina, sai abin da kika ga dama shi zaki. Kya je ki je wajen inda za a wulaƙanta ki?
Ba na so na yi abin da nake so na yi. Kuma arziki ba lalle ne sai an ci arziki a gida ba. Na waje ba za a ba su ci arziki ba sai na cikin gida kawai. Ha, yau na ji wannan abu haka kin ishe ni wannan naci haka sai ka ce damban kuturu.
To, haƙurin fa dai ba zai yiwu ba ne tunda dole ne in gaya miki gaskiya.
Haba, wannan naci da me ya kama?
Anti, ki zo kin yi baki.
To ga ni nan zuwa. Hajiya, gaskiya nake gaya miki. Hajiya, ki dai yi tunani. Ga arziki a gida ba za a kai ma waje ba.
An ki ai tunanin. Ai wannan mai ya ce ki kika kama mutum ba ki sake shi wallahi. Ina dalili? Haba. Sai ka ce dole.
Haɗuwar jini.
Shukran. Shawara na zo na baki.
Wace iri fa?
Akan maganar da na ji ɗazu kuna yi da Umma. Kin san fa duk abin da babba ya hango, to idan bawa ya natsu, ya yi tsam da ransa, wallahi akwai alkhairi a cikinsa.
Anti Zara, ke kanki kin san bana son wannan mutumin. Kuma babu abin da zai sa ni na so shi. Kin san idan ma na ji sunan shi, raina ɓaci yake.
To,
Ni fa ba abin da zai sa na so shi, domin ba shi da aikin yi, ba shi da abin hannu. Gwara ma ke naki yana da abin hannu. Kin ga kuwa ni kuma me wanda zai sa ni na ji daɗin rayuwa nake so, ba wanda zai sa ni na yi wahala ba.
Ke yanzu ban da abinki. Mutum da bai yi karatu ba ma yana yin arziki a rayuwar duniyar nan, ballantana mutumin da yake da masters a hannunsa wanda at any given time job zai iya zuwa masa?
Anti Zara, ke fa ban mamaki. Ban taɓa ji kin yabin saurayin da yake zuwa wurinki zai aure ki. Ban taɓa ji ba, amma sai gashi kina yaban yayan shi. To ko dai kina son sa, kin gani fa ban son shi nike ba. In kina so, za ki iya exchange, ba wani abu ba ne.
A'a, me ya kawo haka kuma daga shawara?
Ko ba haka ba? Kin gani maganin nan ma ta ɓata min rai. Ni fa na ɗauka abinci kika dafa kika kira ni in zo mu ci.
Seriously?
Seriously?
Ha? Fine, da kwai abinci a kicin. Na dafa, idan zaki ci ki je ki ɗauka, da kwai saura ai.
Za mu yi selfie?
A'a, ni ba zan yi ba, ba zan ba da ni za a yi selfie.
Dan Allah Aunty Zara, zan yi posting ne fa.
A'a, ba zan yi, wallahi ba zan yi.
A'a, malam.
Na.
Lafiya tun da zan na ɗaki nake ta ji sai tsaki kake ta yi. Me ya faru? Yunwa ce?
Wallahi ko ɗaya ba yi wace ba. Ai ni duk a cikin damuwa nake. Tunani ne kala kala, amma kin ga da auren yarinyar nan? Da auren Zara? In ji zo sai kawai da kowanne shi ne kawai ke tunani na. Na zaɓa in ma zan bullo sai in kula zan ware.
Allah ya sauke. Ni kaina wannan abin yana cikin min rai, amma kawai matsala ɗaya ce. Na san ita dai Zara kalar tarbiyyar da muka bata, na san ita bata da matsala. To amma matsalar ni yanzu tunani nake malam, idan fa har Zara ta bar gidan nan, shikenan nauyi ya ƙaru a kaina, ban da sakat kenan. Saboda ita wannan shagirgirbau ɗin ka san dai ba abin da za ta yi. Tsintsiya wannan ba za ta iya ɗauka ta share maka gida ba. Aikin ta koyaushe da waya a hannunta tana TikTok. Ta yi ta ɗaukar hotuna tana tura duniya, ko kuma ta yi ta bidiyo tana wani raye-rayen banza. Malam, wannan tarbiyyar ban san inda ta samo ta, mu dai ba ita muka bata ba.
To, Hajiya, yanzu dai abin da za a yi, ita tarbiyya dama ita kike mata. Ita kike wa babbar, ita ma kanwarta. Haka za ki mata. Yau da gobe sai Allah. Abin da ke watan ta ɗauka, kan ta ɗauka take yi, ita ma ƙaramin ki bi ta da haka. Za a dace insha Allah.
To malam, ai na ga dai duk tare aka musu tarbiyyar nan, kawai dai mu ba da hali ya riga mahori. In ba haka ba, yarinya da ka san kadangaren gobara kanta sai girgidi yake. Ka ga haukan da ta min kuwa a gidan Hajiya Sa'a da muka je. Ta kwaba wata magana malam yadda ka san ƙasa ta tsage nutse, haka da Hajiya Sa'a ta zo gidan nan ma. Haka yarinyar nan ta min wannan haukan. Kawai ni yanzu fargaba ta ɗaya kar wannan abin nata ya shafi zaman 'yar uwarta a cikin gidan nan.
To fa amma ala kulli halin ai dai ba daina za a yi ba. Kamar da ake shawo hannu baya a yar. Ko ki da ni ina da tambaya kan nan. To amma dai ki kula abin da ake ta babbar ita ma abin da haka. Kuma ina tabbatar miki da zamanta a can insha Allah. Kar ma ki samu ɗar a cikin zuciyarki. Babu abin da ya faru. Zama za su yi lafiya. Kin ga da yaron nan muna masa kyakkyawan zama yara kirki ne. Ita kuma Zara mu ne masu ba da shirya ma kirkinta da biyayyarta. Ba ta matsala.
To Allah ya sa hakan. Allah ya sa hakan, ita kuma ma Allah ya shirya ta ko da shirin kusa a buhu ne.
Shirin dai irin dai Allah dai shirya kawai. Yawa yi mana.
Ai tana da matsala ne, sai dai Allah ya duba. Yanzu malam, to zaka shigo ciki ka ci abincin koya?
Ai ni in ki ga na zauna yanzu na je gona na dawo kenan. Aiki za a biyo.
Malam, gona ka ai gidanka.
Bare kuwa.
Ka saurari matarka ka ji menene matsala, ka saurari yayanka ka ji meye matsalar su. Amma kai ka fita ba mu huta ba malam, kana gida ma ba mu huta ba.
Za a yi, za a yi. Can ake ginawa in gona ta yi kyau, shirin ma sai ta yi kyau a gida.
Wallahi Allah irin ku ne mazan da suke sa mata su je su ta muku tona asiri a gari. Su je su ta ba da labari suna tona sirrin gidansu a wurin wasu shekara.
Wannan dama hali ne, mai hali baya dainawa.
Ka haɗu kawai da mace a Daidaita Sahu, baka taɓa ganin ba ta taɓa ganin ka ba, duk abu yana damun ka yana ta cin ka, ka rasa wanda zaka ga ya ka tona sirrin ka a wurin ta. Saboda rashin lokaci da kuke ba mu, ba za ku ba mu ba mu.
Wallahi kuwa. To.
Gaskiya abin da nake so in gaya maka, wallahi ba dan mutuncin da yake tsakaninmu da gidan nan da gidan su Malam Shehu ba, da an fasa auren nan. Gaskiya da an fasa shi. Haba, amma dai abin da nake so da kai, ka je ka sami yar, kai mata magana. Ka ji kan ko?
Na ji.
Kada ka kuskura ka sake ka nuna cewa ka taɓa son ƙanwarta.
Shikenan.
Ka je kuma ka ɗauke ta, ka je ka same ta, ka ɗan jajja ra'ayinta. Ɗan hoton nan dai, ka je ku ɗan yi hoto.
Hoto?
Eh, ita ma ta san cewa eh ai da gaske kake yi. Ka ji kan ko? A'a, ba wai kana wani kai wani shiru makahon da ya tsinka garaya ba. Gaskiya nake gaya maka. Kuma wallahi ina so, ba wai ina baka shawara ba ne. Umarni na nake baka.
To amma dai Hajiya, kin san fa shi so ga yadda yake. Kuma a ce shikenan zan yi ƙoƙarin in danne, in cije, in dage, in ga ban nuna mata ɗin ba.
Har sai ka cije ka daure ka dage. To ko da wasa in kana so a zauna lafiya. Kai kanka ka san cewa idan ta fahimci cewa dama ka so kanwarta, wallahi ba za ka zauna lafiya da ita ba. Ka ji kan ko?
Shikenan Hajiya, za a dai abin da kike so insha Allah.
To dan da ba kawai shawara nake baka ba, umarni ne.
Ba komai.
Yawwa. Allah ya maka albarka.
Yaya?
Lubna.
Na'am.
Ke ce a hanya?
Wallahi. Ina wuni, ya gajiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Wai hutu naki ya ƙare ne kika dawo?
Yaya, hutu fa bai ƙare ba.
To me da ke?
Yaya, ji ne an ce wai za a yi biki gidan nan nan da sati ɗaya.
To kawai saboda za a yi biki sai ki dawo? Ke za a aurar?
To yaya, ai na ga ana neman a yayata suke da babu ruwa ne.
Ashe ke ma haka kike? Haris ne zai aure. Ba magana ake ta wani abin nan ba. Kuma ke an ga miki kuna da matsala. Ko ana ta muku magana ke ma ana ta kukunsa miki ni ki shiga ki je ki huta, ki je ki a cikin ki. Duk suna nasa an can sajin ayi suna cikin gida. Sai na dawo.
Haɗuwar jini,
Har yanzu ba zai canza da fushin shi ba.
haɗuwar jini, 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 haɗuwar jini.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ango, kai ce kai ne a gida.
Ni ne.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi.
Madalla. Ba ku yi waya da ita ba ne?
A'a, ba mu waya ba ai.
Kana nufin ba ku yi waya ba?
Kwarai da gaske ba wayan da muka yi.
To me yasa?
Ba ni da lambar ta.
Baka da nambanta.
Kwarai da gaske.
Amaryan da zaka aure a satin nan ka ce mun wai baka da nambanta?
To bata bani ba, ni kuma ban tambaye ta ba.
Haba dan Allah. Amma kai ka san halin Zara, na san kunya ce yasa bata karɓi namban ba, amma ai kai wayayye ne, ai kai zaka iya tambayan nambanta ko ta baka. Amma ka ce baka da nambanta?
To, shikenan.
To yanzu me matsala?
Matsala kawai na maganan pre-wedding picture ɗin nan ne da za a yi. Na riga na turo mata komai kuma ta riga ta sani. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, amma na san yanzu tana wurin aiki. Na san yanzu sai ta dawo sannan za ta zo wajen. Kai kanka ka san yadda Zara take son aikinta. Ko a cikin gidan nan idan Zara ta makara saboda aikinta a hargitse fa take tafiya. Don shi haka kai haƙuri.
To wai shi wannan aikin wane irin aiki ne ne? Eh, a cikin irin wannan rana mai muhimmanci, al'amura sun riga sun kankama ce lokacin biki yayi, amma kuma shi wannan aiki da ba za a iya barinsa ba? Aikin kuma da ba lalle ne ma ta ci gaba da yinsa ba? Ni fa gaskiya aikin nan ya fara isa ta. Gaskiya ya ishe ni wallahi.
A'a, a'a.
Gwaran ga miki gaskiya.
Ka san yadda Zara take son aikinta kuwa? Wallahi za ku iya samun matsala in dai akan maganar aikinta ne. Ka bi ta a hankali in dai akan aikinta ne. Yanzu ka yi haƙuri, mama tana ciki, bari in kira ta. Ina so. Umma, kin ga irin ta ko?
Me ya faru?
Alhaji Haris yana waje, ya zo wurin Zara. Kuma ya mata maganan cewa za su je ɗaukan hoto, za su je ɗaukan pre-wedding pictures ɗinsu. Gashi kuma ba ta nan. Dan Allah yanzu ta kyauta mishi kenan? Ni ana magana cewa ni bana jin magana, amma ai gwara ni da ita. Kin san ma me abin mamaki? Wai ba shi da namban ta, ba ta da namban shi.
Yanzu ki ce ba ta da nambar sa, ba shi da nambar ta. Yau fa saura sati ɗaya aure. Ba ka da nambar budurwa, ba ta da nambar ka.
Ni ma dai abin da na ga kenan.
Kai. Ni na rasa wannan abu. Na rasa. Ban san me haɗin yarinyar nan da aikin nan ba. Gaba ɗaya ita akan wannan aikin duk biyayya iya biyayya ba mu taɓa ce mata ga hanya ta ce mana ba nan ba ne. Amma akan aikin nan ita rana ɗaya ka ce ta ɗaga ba za ta iya ba. Wai ita kar ta ci haram. To ai ba ta aka ki ci haram ba. Ki gaya musu kina da abu kaza a gida sai dole ai abu ɗaga miki ƙafa.
Yanzu ni me ake so na yi ne? Tun da gashi can a waje yana jira, me zan je in gaya mishi?
To ai abin da za a ce ɗin. Je ki gani. Wai Allah ya sa ita ce. Kira abu. Ai,